Masu kallon shirin Fashin Baki da ke zo muku kai tsaye daga nan tashar gidan talabijin ta NTA Hausa a kowane sati a kowane lokaci irin wannan, barkamu da warhaka. Barkamu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin wanda a yau ni Umar Muhammad Karaci zan jagoranci kawo muku shirin tare da ni da abokin aiki na.
Sunana Suraj Ila Surma, jama'a assalamu alaikum.
To masu kallon mu, shirin Fashin Baki na yau zai mai da hankali ne idan aka yi la'akari da 'yan baya-bayan nan an samu afkuwa haɗarin tankokin mota a wurare daban-daban da za a iya cewa ya haddasa asarar rayuka da ƙaddarorin al'umma da dama a ƙasar nan, wanda za a iya cewa wannan babban ibtila'i ne da ke buƙatar ganin an samu mafita da maganin yadda hakan zai sake faruwa. Sai dai kamar yadda aka saba a shirin Fashin Baki, kafin mu tsunduma a cikin shirin, za mu fara kawo muku takaitattun labarai da wakilinmu Yusuf Umar ya haɗa mana. Malam Yusuf, gare ka.
To madalla, barkanmu da kasancewa tare da ku a wannan ɓangare na labaran Fashin Baki. Ga kuma labaran a taƙaice. An ƙaddamar da aikin babbar hanyar nan wanda zai fara daga jihar Sokoto zuwa garin Badagry da ke jihar Legas da tsawonsa ya kai kilomita 1,068. Aikin dai wanda aka fara shi daga garin Illela na jihar Sokoto, ana sa ran cewa zai taimaka wajen bunƙasa al'amuran harkokin tattalin arzikin al'ummar wannan yanki da ma samar da ci gaba mai amfani. Gwamna Ahmad Aliyu na jihar Sokoto shine ya ƙaddamar da kashin farko na rukunin A na wannan aiki, wanda tsawon hanyar da a yanzu aka fara aikinta ya kai kilomita 120. Wakilinmu Aliyu Muhammad Kawaye na da ƙarin bayani.
Aikin titin mai tsawon kilomita 1,068 an yi shi ne don bunƙasa tattalin arziki, bunƙasa kasuwanci da inganta rayuwar miliyoyin 'yan Najeriya. Da yake ƙaddamar da aikin, Gwamna Ahmad Aliyu ya yaba wa shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu bisa yadda ya aminta da yin aikin da aka so a fara tun shekaru 48 da suka gabata. Gwamnan ya bayyana cewa gwamnatinsa na aiwatar da ayyukan titunan cikin gari 121 da hanyoyin karkara 168 da kuma hanyoyin da ke haɗa manyan tituna guda 187 domin haɗa al'ummomi da inganta rayuwarsu. Sannan ya yi kira ga al'ummar jihar da su goyi bayan tsare-tsare da manufofin gwamnatin tarayya da ta jihar.
Bikin ƙaddamar da wata babban hanya mai ɗimbin tarihi wadda mai girma shugaban ƙasa ya amince ta bi birnin Kebbi har ta isa Lagos.
Ministan Ayyuka David Umahi, wanda ya lura da cewa hanyar na ɗaya daga cikin manyan ayyuka huɗu da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya ƙudiri aniyar aiwatarwa, ya bayyana cewa gwamnatin ta gaji ayyukan tituna 2,604 akan kuɗi naira tiriliyan 13. Ministan kasafin kuɗi da tsare-tsaren tattalin arziki Abubakar Atiku Bagudu da ministan ƙasa a ma'aikatar ayyuka Bello Muhammad Goronyo sun tabbatar da cewa aikin titin ya yi daidai da tsarin inganta rayuwa na Renewed Hope Agenda na shugaban ƙasa. Mai alfarma Sarkin Musulmi Muhammad Sa'ad Abubakar, wanda ya ba wa gwamnatin tarayya bisa fara aikin, ya yi kira da a samar da layin dogo daga Sokoto zuwa sauran sassan ƙasar nan. Shugabannin kwamitocin ayyuka na Majalisar Dattawa da na Wakilai sun tabbatar da aniyar Majalisar Tarayya ta tallafa wa gwamnatin tarayya wajen samar da ayyukan da suka dace da al'umma a faɗin Najeriya. Yayin da ake sa ran aikin titin zai kwashe tsawon shekaru 6, ana sa ran kammala kashi na ɗaya nan da shekarar 2027. Shi da wannan aiki na titin Illela zuwa Badagry yana da tsawon kilomita 1,068, kuma idan an kammala shi zai haɓaka tattalin arzikin arewacin Najeriya da kudancin Najeriya gaba ɗaya. Daga Sokoto, Aliyu Muhammad Kawaye, labaran NTA.
A wani yunƙuri na ci gaba da sanya ido da ma daƙile dukkan wasu hanyoyi da za a iya amfani da su na gudanar da harkokin almundahana da ma sauya akalar dukiyoyin al'ummar Najeriya, ya sanya Ƙungiyar bunƙasa harkokin tattalin arzikin ƙasashen nahiyar Afirka ta Yamma, wato ECOWAS a taƙaice, shirya wani taro na kwanaki 2 a jihar Kano ga manyan shugabannin addinai na ƙasar nan. Taron dai wani yunƙuri ne da ƙungiyar na ECOWAS ke yi wajen ci gaba da ilmantar da waɗannan shugabanni ko kuma malamai don ganin sun ɗauki matakan da suka dace wajen zaburar da al'umma da su guji harkokin cin hanci da rashawa. Wakilinmu Awal Salis na da ci gaban rahoton.
Taron na yini 2 ya samu mahalarta daga ɓangarori daban-daban na addini ƙarƙashin manyan addinai guda biyu na ƙasar nan. Manufar ita ce wayar da kan malaman addini akan muhimmiyar rawar da suke takawa wajen tabbatar da gaskiya da riƙon amana da kuma yaƙi da laifukan da suka shafi almubazzaranci da kuɗi ta hanyar wa'azinsu.
Ba addinin da ya sa hannu a kashe mutane wanda bai kamata a kashe su ba. Saboda haka muna wayar da kan yawancin manyan mutanenmu a cikin addininmu su wayar da kan mutanensu a kowane ta hanya za su iya yi a tabbatar cewa mutanen nan kansu an wayar da shi, an rage wannan ta'addar da ake samu, kuma a roƙi Allah cikin addu'o'insu Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasarmu.
Masu jawabai daban-daban na da ra'ayin cewa ta hanyar ƙarfafa iliminsu da tsare-tsare, shugabannin addinin za su iya taka muhimmiyar rawa wajen inganta mutunci da ƙana'a a tsakanin al'ummominsu.
To da za a ce idan ya zama cewa ana samun wasu ke ta'addancin nan, ana hukunta su kuma a gani hukuncin a zahiri, to da abin ya yi sauƙi.
Wannan rayuwa dan ta'ada na ta'ada Ubangiji baya so. Na farko kenan. Na biyu, kai wanda Ubangiji ya wadace ka bai baka kuɗin nan domin me ka dinga a taimakawa na ɗan ta'ada sun je su yi aikin ta'adanci wanda suna yi ba.
Mahalarta taron sun sha alwashin aiwatar da dabarun da aka tattauna tare da yin aiki tare don yaƙar laifuffukan da suka shafi almundahana da kuɗaɗe. Auwal Salisu, labaran NTA.
Akwai alamu da ke nuni da cewa nan ba da jimawa ba za a iya kawo matsalar harkokin 'yan ta'adda a yankunan arewa maso yamma da kuma arewa ta tsakiyar Najeriya. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da gwamnatin tarayya ke ci gaba da ɗaukan wasu nagartattun matakai wajen samun nasara da ma ci gaba da daƙile dukkan waɗannan matsaloli da suka jibanci harkokin tsaro a sassa daban-daban na ƙasar nan. Ministan harkokin tsaro na Najeriya Badaru Abubakar shine ya bayyana haka yayin wata ziyarar aiki da ya kai wa jami'an tsaro da ke aiki a jihar Zamfara. Wakilinmu Jamilu Ibrahim na da ƙarin bayani.
Ba da jimawa ba rundunar soja ta ƙasa ta bullo da wani sintiri na musamman da aka yi wa take da sintirin fansar yamma a wani ɓangare na faɗi tashin da gwamnati mai ci yanzu ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Bola Tinubu ke yi na kakkaɓe matsalar ta'addanci da ta yi katutu a yankin arewa maso yamma da kuma wani ɓangare na arewa ta tsakiya. Ministan tsaro Muhammad Badaru Abubakar ya kawo ziyarar aiki a jihar Zamfara don tantance nasarar da kawo yanzu aka samu jim kaɗan da soma wannan sintiri da kuma ƙara zaburar da dakarun soji na su tashi su ƙara yin abin da ya kamata kan wannan matsala. Ministan ya dai ziyarci helikwatar wannan sintiri da ke nan Gusau, inda ya karɓi bayanai daga jagoran wannan sintiri. Minista Badaru Abubakar ya kuma ziyarci helikwatar rundunar soja ta ɗaya da ke nan Gusau, inda jawabi ga dakarun soji yana mai yaba musu bisa faɗi tashin da suke yi na wanzar da zaman lafiya a wannan yanki tare da zaburar da su na su ƙara azama.
Na tabbatar da cewa shi mai gida shugaban ƙasa yana da ƙaimin a ƙare wannan. Shi ya turo ni ya ce in zo in ji duk abin da suke so in gaya masa zai yi yanda za a ƙare ta'addanci a arewa da kuma ƙasar gaba ɗaya.
Minista Badaru Abubakar to sai dai ya bayyana matsalar masu tseguntawa 'yan bindiga, wato informers, da ke cikin al'umma a matsayin babban ƙalubalen samun nasarar wannan fafatuka.
Za ga ɗan ta'adda an san gashi mun biyo shi, sai ya shigo gari ya makale cikin mutane yanda yake in an tada wani abu Ba za a iya bige shi ba saboda ana tsoron kar a samu mutane.
A fadar gwamnatin jihar Zamfara kuwa, ministan tsaron na ƙasa ya jinjina wa musamman gwamna Dauda Lawal bisa goyon baya da haɗin kan da yake baiwa jami'an tsaro, musamman ma dakarun soji. Yana mai bashi tabbacin cewar da yadda Allah nan gaba kaɗan wannan matsala za ta zama tarihi. Tun farko dai sai da ministan tsaron ya da zango a sassa daban-daban da jami'an soji ke aiki akan hanyar nan ta Gusau zuwa Funtuwa ta zarce Zaria, wadda 'yan kwanakin nan ta zama tarkon mutuwa sanadiyar hare-haren 'yan bindiga da ake kaiwa matafiya babu ƙaƙƙabtawa. Jamilu Ibrahim Gusau, labaran NTA.
To iyakar labaran namu kenan baki ɗaya na shirin fashin baki na wannan mako. Yanzu zan haɗa ku da abokanan aiki don ci gaba da kasancewa cikin shirin na fashin baki. Ai kallo lafiya.
To madalla, an gaishe da Yusuf Umar. Yanzu kuma sai labaran kasuwanci tare da wakilanmu Mardiya Umar.
Jama'a assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu da kasancewa da ku cikin shirin fashin baki. Sunana Mardiya Umar, ga labaran kasuwanci. Masana'antu da dama sun durƙushe a wannan ƙasa sakamakon ƙarancin wutar lantarki da sauran wasu ƙalubale daban-daban. Sai dai a halin yanzu gwamnatin tarayya na ɗaukar matakan da ya dace domin farfaɗo da masana'antu a wannan ƙasa. Wakiliyarmu Yohanasu Hassan Barau na da ci gaban rahoton.
Baya ga kasancewar Kano cibiyar kasuwanci, Allah ya albarkaci jihar da masana'antu iri daban-daban da suke sarrafa kayan abinci, suturu, harkar fata da sauran abubuwa da ake amfani da su na yau da kullum. Sai dai waɗannan masana'antu sun daɗe da durƙushewa, wadda mafiya yawa daga cikinsu ba sa samar da abubuwan da ake yi kamar yadda ake yi a baya. Sai dai har yanzu akwai tunanin cewar waɗannan masana'antu da a baya suke gudanar da sana'o'insu yadda ya kamata za su dawo da sarrafa abubuwa iri daban-daban da ƙoƙari da gwamnatin tarayya take yi wurin samar da matakai da za a farfaɗo da su. Hakan ya haɗa da rage kuɗaɗe da ake sa musu na haraji da bunƙasa harkar samar da kayayyaki da samar da kuɗaɗe domin a farfaɗo da waɗannan masana'antu, kana da bijiro da hanyar da za a riƙa samar da wutar lantarki ta hanyar tsaftatacciyar hanyar samar da wuta.
A duba yiwuwar tabbatar da an aiwatar da duk manufofin da aka rubuta, kar a fara a tsaya. A yi haƙuri kuma da policy ɗin.
Don tabbatar da hakan, gwamnatin tarayya ta turo tawaga wadda Doris Uzoka Anite ta jagoranta domin samar da bayanai iri daban-daban na masana'antu da suke ci gaba da gudanar da ayyukansu a jihar Kano. Da ta ƙaddamar da wani ɓangare na kamfanin, Doris ta bayyana cewar abubuwa da yawa suka koya wadda za su kai wa gwamnatin tarayya domin a yi amfani da shi don farfaɗo da masana'antu.
Yanzu masana'antu suna cikin wani hali da dole ne sai gwamnati ta shigo ciki, kuma shine abin da ya sa shugaban ƙasa ya ce duka minista da sauran duk masu faɗa aji su je su duba su gani wani irin hali masana'antunmu suke ciki, duk da mun sani a zo a gani.
Ran kila in the next 1, 2, 3 years wannan yawan ya kai mutum 15,000. Saboda mun lura cewa in har muna son a fitar da jaki daga cikin duma na abin al'amarin tsaro a ƙasar nan, to dole masana'antu su yi aiki kuma su ɗauki ma'aikata a rage zaman banza.
Hakan ana sa ran zai taimaka wurin cimma burin gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu na farfaɗo da masana'antun a jihar Kano da ma faɗin Najeriya, wadda Najeriya za ta dawo da amsa sunanta, ita ko jihar Kano ta kasance cibiyar kasuwanci ba a Najeriya kaɗai ba, har ma a ƙasashen Afirka. Yohannes Hassan Barau, labaran NTA.
Babban Bankin Najeriya ya musanta bayanin cewa za a daina karɓar tsofaffin takardun kuɗi na Naira 200, 500 da kuma 1,000 a ranar 30 ga watan Disamban wannan shekara. A wata sanarwa daga muƙaddashin daraktan hulɗa da jama'a na banki Sidi Ali, Na nuni da cewa hukuncin kotun koli na ranar 29 ga watan Nuwamban shekarar 2023 bai sanya wa'adin daina karɓar tsofaffin kuɗi ba. Ya buƙaci jama'a da su yi watsi da raɗe-raɗin tare da ci gaba da karɓar tsofaffin takardun kuɗi. Masu kallo, duka-duka ana muka kawo ƙarshen labarun kasuwanci. Sunana Mardiya Umar.
To, Mardiya Umar, a gaishe ki da wannan labari na labaran kasuwanci da kika kawo mana. Masu kallon, kamar yadda na bayyana, shirin fashin baki na wannan sati zai mai da hankali ne bisa ga afkuwa haɗarar motocin tanki a wasu sassa na ƙasar nan baki ɗaya, da kuma ƙoƙarin ganin an yi fashin baki akan yadda za a yi maganin afkuwar irin haka nan gaba. Tare da mu domin tattaunawa akan wannan muhimmin al'amari shine Alhaji Tijjani Zubairu, wanda shine tsohon shugaban ƙungiyoyin direbobin tanka na ƙasa baki ɗaya. Sannan bakon namu ya taɓa zama mataimakin shugaban ƙungiyar NUPENG na arewacin Najeriya. Sannan har ila yau muna sa ran zuwan wasu baƙin da za su same mu domin ci gaba da tattaunawa akan wannan al'amari, inda muke sa ran zuwan mai girma Honorable Sa'ad Wada Taura, wanda shine ɗan majalisar wakilai da ke wakiltar mazaɓar Ringim da Taura a jihar Jigawa. Sannan kuma muna sa ran zuwan Malam Dauda Muhammad, wanda shine shugaban jami'in gudanarwa na sashen kiyaye afkuwar ibtila'i na hukumar Red Cross da ke nan Abuja. Muna sa ran zuwan baƙi namu ko da wani lokaci a yanzu. Sai dai Suraja, ina kafin mu tsunduma a cikin shirin, akwai buƙatar mu ɗauki wannan rahoto na musamman da wakilinmu Ahmad Kudan ya haɗa mana. Ahmad Kudan, gare ka.
Ina tsaye haka bayan mutane su ɗan iba, an samu wajen minti ma 30 ma zuwa 40 ana iban wannan man ana tafiya da shi. To titin ma ya bushe, ba wani maganar laima ko wani abu na mai. Daga baya kawai muna tsaye haka daidai wannan daidai inda mutane suka ƙone muna ciki, kawai sai wani abu bu haka ya to gaba ɗaya, shi wuta ce. Dan ni ma da na bayana ya mutu, ni ma da ƙyar na sha, dan sai ta kama mana da ƙyar muka sha kana ma da
Daga ina wutar ta fito?
Daga can ne.
Me ya jawo wutar?
Ba mu san me ya jawo wutar ba, kawai mun ga wuta ta tashi a wurin. Daga ina take ba mu sani ba. Sai mutane wannan ya fito da gudu, sai mota ta buge shi, wannan ya fito da gudu, mota ta buge shi, wasu na taimaka musu ba hali.
Wasu daga ciki suke cewa a zo a tari fetur, a zo a tari fetur, fetur yana zuba a ƙasa. Wasu daga ciki aka ja aka ɗauko makayi, wasu a leda suke tara yayin da wuta bata kama ba kenan. An zo ana cikin tarar wannan, cikin ikon Allah wani ya zo da abin ɗiba na ƙarfe haka, irin ya kurza ɗin wannan wuta ta ɗan tashi. Wuta ta tashi a cikin gurin da mutane suke tare suna ta ɗiba da yawa da yawa. Lokacin da wuta kuma ta tashi, abin da ya ba da ɗin faɗa.
Akan sami haɗura masu nasaba da manyan tankokin ɗaukan man fetur. Mafi yawan haɗuran kan haifar da tashin wuta da kan yi sanadiyar rasa rayuka da kuma dukiya mai tarin yawa. Dalilai da yawa kan haifar da haɗuran tankan mai, wanda masu ruwa da tsaki suka bayyana da cewa lallai akwai buƙatar kulawa da kuma sanya ido domin rage afkuwar hakan.
Muna so mu tabbatar ma 'yan Najeriya da masu amfani da hanya cewa za mu yi ƙoƙari mu tabbatar cewa mun yi wannan umarni da aka ba mu, kuma za mu ci gaba da tabbatar cewa abubuwan da ya kamata masu motoci manya da suke kayan fetur da kuma abubuwa na abin nan cewa sun tabbatar cewa sun bi duk abin da ake magana na safety da kuma security. In Allah ya yarda kuma za mu samu sauƙi a wannan abun Allah ya yarda.
A 'yan kwanakin nan an sami haɗarin tankar mai a ƙaramar hukumar Maje da ke jihar Jigawa, wanda ya sanadiyar rasa rayukan mutane da dama yayin da wasu suka jikkata.
Ba za mu ce akwai ganganci ko kuma rashin kulawa ba. Na farko dai mun yadda ba wani abin da zai faru sai da yardar Ubangiji, kuma mun yadda Allah ne ya kawo wani al'amari, kuma a matsayin mu mun yarda cewar Allah da ya kawo shi, Allah ya san dalilin da ya sa wani abin ya faru a jihar Jigawa. Amma dai a matsayin mu na gwamnati mun yi ƙoƙari mun kafa kwamiti domin ya bincika meye ya kawo wannan al'amarin. Haka zalika kuma ina ganin ka ji labarin shugaban kasa ya umarci shugaban kai haɗarurruka na Najeriya don lalle lalle a yi bincike akan wannan abun kuma a samu wata hanya da za a tabbatar wannan abun bai sake faruwa ba.
Yawaitar afkuwar haɗarin tankan mai da kuma mafita shine jigon fashin baƙi na wannan mako, wanda baƙi a cikin shirin za su yi ƙarin haske.
To, Anan sai mu ce Ubangiji Allah ya kiyaye gaba ya kuma kare a kuwa sake faruwar irin wannan ibtila'i nan gaba. Alhaji Tijjani Zubairu, kaga wannan rahoto namu na wannan ibtila'i da za a iya cewa wani abun da za a yi jaje ne na faruwar wannan tankan mai da ta faɗi, kuma za a iya cewa irin haka yana faruwa akai-akai da za ka ga tankan mai ta faɗi kuma mutane kila suna ƙoƙarin ganin sun ɗebi mai ko kuma ma dai kuma wanda ke haddasa rasa rayuka da ƙaddarori da dama. Shin me kake gani yake haifar da faruwa haka?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A madadina da ƙungiyarmu muna jaje ga jama'an Najeriya, musamman mutanen Jigawa, akan ibtila'i da ya faru. Muna fata Allah jikan musulmai, wayanda suke asibiti kuma Allah ya ba su lafiya. Mai dukiya ma da ya rasa, Allah ya maida mishi. To, maganan haɗurruka so da yawa in ya faru ba kowa ba ne yake kamar yadda gwamnan Jigawa yake faɗa ba. Sai ya kawo wani haka kamar yadda mai girma gwamnan jihar Jigawa ya bayani yanzu. Ya ce abu ne daga Allah. In Allah ya kaddara zai faru, zai faru. Haka ne kuma. Wannan moto da kuke maganan shi da ya faɗi a garin Majiya ko?
Majiya a jihar Jigawa.
A jihar Jigawa. Motar nan ya zo wajen 12 na dare. Sai ya samu abun nan mene bom ɗin nan da ake yi.
Na'am.
Wajen bom, ƙoƙarin kaucewa bom kuma wajen ba kyau. Sai ya faɗi. Fefen tanki ya tsinke
Mm.
a ƙofar makaranta.
Subhanallah.
Gaba da shi haka kuma ga wajen 'yan sanda, toll gate, checking point na 'yan sanda.
Mm. Na'am.
Tanki ya faɗi amma ga kai.
Mm.
Shi direba ya yi ƙoƙari ya ja tanki kai ya kai wajen 'yan sanda da Allah sa mana ido.
Mm.
Mai ya fara zuba. Tunaninmu kamar tanki fashewa ya yi, amma ba daga marufi ba ne.
Mm.
Ya fara yoyo, mutane suka fara taruwa.
Mm.
Direba yana yi yana kira 'yan sanda su taya shi.
Mm.
'Yan sandan nan sun yi ta ƙoƙarinsu. Sun yi ta ƙoƙarinsu. To amma mai da yake ba zama ya yi a wuri ɗaya ba, sai ta bin kororo.
Mm.
Yana tafiya har ya kai gonan dawa.
Mm.
Suka je wasunsu masu ƙoƙarin ɗiba mai suka yi ta kara haka wurin don dai ya zauna su diba wajen.
Mm.
Duk mutumin da zai duba za ga wurin na wuta ya tashi ya gama da su. Daga wajen wutan ma ya tashi har ya kai ya samu moto tanki.
Mm.
Ba daga wajen tanki wuta ya tashi ba.
Mm.
Kasan suna diba mai, wani da gara, wani da bokiti, wani da menene kula.
Mm.
Har ranar da aka yi kowa ya ga kuloli da yawa daga ciki a wurin, wanda wayansu sun zo diba mai.
Mm.
To wasu daga cikin bokatansu karafuna ne.
Mm.
Ko kowan diba, ko kowan diba. Wutan fetur kuma in ya tashi ba ruwan shi da bau, kamar yadda wani mai magana ya yi bayani yanzu, zai tashi bau.
Na'am. Mm. Na'am.
Wanda Allah ya kara kwanan shi ko kuma shi kenan iya hadu da shi shi kenan. Wutan fetur ba kamar na wani mai ba ne. To abin da ya kawo shi kenan. To muna fata kamar yadda gwamnati ya ce zai yi bincike, kuma aka ba Road Safety dama ya yi bincike don a gane gaskiyan abubuwan nan da ya fito, su ma suna sa shi a cikin kwamitin bincike.
Mm.
Don irin wayannan mu ma ba daɗi muke ji ba.
Gaskiya ne.
Allah ya albarkaci direban nan, ya Allah ya kiyaye shi tun daga Lagos ko Maiduguri za ka je fa, kamar yadda masu fakin bakin suke cewa in ka zo Kaduna ka zo rabi.
Mm.
To wannan ya je Kano har ya je Jigawa kafin wannan abu ya faru.
Mm. Mm. Na'am. To ranka ya daɗe, idan muka yi la'akari da irin haɗarin da ke tattare da shi dakon albarkatun man fetur, shin waɗanne matakai na kariya ya kamata a ce su waɗannan tankokin man da kuma direbobi wanda ya kamata misali a ce suke bi Na kare irin waɗannan matsaloli ko da hakan za ta faru?
To, alhamdulillah, na farko dai tun wajen shekaru kusan 10 akwai matakan da muka ɗauka na tabbatar da cewa safety valve na nan, wato marfi daga sama, na sama da na kasa.
Saman tankin.
Saman tanki yana da marfi wajen da ake sa mai, sannan kuma wajen da yake discharging shi ma akwai marfi.
Inda yake fitarwa, na'am.
Wayannan marafan automatic ne. Yana wuya mota ya faɗi ya buɗe. Amma wayansu wurare sai gani mota ya faɗi da wannan komi lafiya lau, amma mutane masu ƙoƙarin diba mai suna ƙoƙarin diba sai sun buɗe shi da ƙarfi.
Na gane, na fahimta.
Akwai wani wurin da zaka sa ma har da bubbugawa suke yi saboda dai buɗe. Domin Najeriya ba mu san abin da ya sa mutane su yi ta duba cewa daga wannan sun samu to sun samu national cake nasu kenan ba. Ranar da wani yake asara yana kuka ya yi asara, wani yana tunanin cewa ai national cake ya samu kenan, wanda haka wajen bai kamata ba.
Bai kamata ba gaskiya.
Wayansu wurare za ka gani jami'an tsaro, gaskiya ba za mu blame su ba, su yi ta iyakan ƙoƙarin su wajen tabbatar da cewa ba taba kaya ba, hakan bai faru ba. Amma wani wuri sai ka gan har masu diba mai in baka bari ba za mu sa wuta.
Na'am.
Alhaji Tijjani, babu shakka ka taɓa zama shugaban ƙungiyar direbobin tanka, kuma za mu iya cewa wato direbobin tanka kusan direbobi ne da mutane wani lokaci suna kokawa bisa ga salon yadda suke gudanar da aikin direbanci akan hanya. Wani lokaci ganganci, wani lokaci yadda suke gudanar da tuƙin yana haddasa kawo haɗura, haɗuran faɗuwar tankokin mota da kuma wasu haɗura ma da zaka ga sun haɗa da fasinjoji a hanyoyi. Shin menene kake ganin ya kawo wannan, kuma kai a matsayinka na tsohon shugaban ƙungiya, wane matakai ake ɗauka na ganin an rage tuƙin ganganci na direbobin tanka da ke faruwa a hanyoyin Najeriya?
To, na farko dai ka san ranar da wannan moto ya lodi, na san a banza an loda moto wajen 500 a kasan nan, daga Lagos, Ibadan, Warri, Port Harcourt, Calabar.
Na'am.
Kuma Allah ya kawo wannan ibtila'i a kan wannan. Mutumin da yake tuka moto kowane lokaci Allah zai iya kawo jarabta. Ka duba lissafin da na yi maka daga inda ya ɗauko motar nan, daga ya ɗauko man nan daga Lagos har ya zo ya wuce Kano, ga shi a Jigawa. Ka san ba ƙaramin tafiya ba ne. Jarabta dai in Allah ya kawo babu wanda ya isa ya hana shi. Amma muna iyakan ƙoƙarinmu, ba zan iya cewa gaba ɗaya mu ce ba kuskure wani lokaci ba wanda ku kuma kuke ɗauka, mutane suke ɗauka ganganci.
Na'am.
Direba fa mutum ne, ba zai so ya mutu ba. Ya yi sallama da iyalansa, in ba yi da iyali yana da iyaye kuma da abokanai, kuma ya yi sallama da su.
Iyaye.
Sai Allah ya dawo da mu, sai Allah ya dawo da mu. Zai so a kai gawan shi gida ne? Ai mutum ne kamar kowane mutum. Babu mutumin da ke sha'awa haka. Sai dai jarabta in Allah ya kawo.
To amma Alhaji Tijjani, a ƙungiyance akwai wani shiri da ƙungiya take na faɗakarwa da wayar da kan direbobi akan abin da ya shafi ƙa'idojin tuƙi a lokacin da suke tuƙi akan hanya?
Kwarai kuwa, muna da izin kwamitin da muke tare da Road safety, mukan yi time to time. Mu zauna a kowa ya zo ya ba da lecture, doctor ya zo ya bayar, Road safety ya zo ya bayar, VIO ya zo ya bayar, police ya zo ya bayar. Domin lafiyanka, rayuwanka shine, sai da rayuwa za ka yi komi. In ba da rayuwa da lafiya shine za ka yi komi. In ba ka da rai za ka yi komi, me za ka yi? Ai ba abin da za ka yi. To muna iyakan ƙoƙarinmu kuma gwargwado suna ɗauka, amma jarabta in Allah ya riga ya kawo babu wanda ya isa ya hana shi. Amma ina tabbatar maka da cewa muna iyakan ƙoƙarinmu.
Na'am, to a Alhaji Zubairu, kamar yadda abokin aiki na ya magana, wani abu da zan so in ƙara shine sau da dama za ka ga cewa a yayin da haɗura za su afku, musamman a manyan motoci na tanka, za ka ga cewa direban shi yana yin ƙoƙarin ya ga cewa ya hidda kan ne ya bar ainihin wannan bodin. Shin waɗanne hukumomi ne suke da alhakin tabbatar da sanya ido na ganin cewa ana bin waɗannan dokoki yadda ya dace domin kare afkuwar irin waɗannan haɗuran? Domin sau da dama akan ga cewa kamar cire tankin shi kaɗai, shi direban ne zai tsira, amma kuma abin da zai faru baya kuma ba kowa ya sani ba.
Waɗanne hukumomi ke da alhakin tabbatar da ganin cewa ana bin doka da oda?
To, bari in fara maka da maganan cire kai.
Na'am.
Ai direba bai da wani iko inda accident ya zo, bai da ikon cire kai.
Na'am.
Bai da wani iko, kamar yadda na yi maka bayani nan na Jigawan nan da ya fada wajen kauce wa rami shine tanki ya faɗi.
Na'am. Kan ya fita.
Allah ya taimaka kan bai faɗi ba. Amma wani wuri ai zaka gani gaba ɗaya motar zai faɗi.
Na'am. Na'am.
Kuma wani wuri kana yana faɗuwa yana tashi, wuta na tashi gaba ɗaya.
Na'am, gaskiya ne.
Musamman in akwai rana, ko ba haka ba ne, moto ya taho a guje ko ya yake, kuma irin tsautsayi ya zo ya faɗi, ga zafin rana, ga abin da ya ɗauko, ga moton da injin, ko ba haka injin na da zafi da sauransu.
Na'am. Ya yi zafi, gaskiya ne.
Kaga komai zai iya faruwa a lokacin.
Na'am.
Sannan kuma ai VIO aikinsu ne, Road safety aikinsu ne, kuma suna iyakan ƙoƙarinsu. So, wasunsu suna wajen da ma ake lodi, wanda sai sun bincika kafin mota ya shiga ya lodi.
Na'am. A can inda ake ɗaukar dakon man.
A wuraren da ake lodi.
Na'am.
Kuma muna da haɗin kai da tare da su wanda in mutum ba daidai ba, da kowa zai ina da license ɗin shi ya je ya karɓa ko ba mai kyau ba.
Mm.
Dangantakanmu da Road safety na cewa komai ya tafi daidai, a bi doka, shi suka ba mu dama kowa, kowane zone namu, kowane shiya na ƙasar nan sun ba mu ofisoshi wanda tankuna ne kawai za a yi wa license.
Mm. Kowace shiya. Na'am. Na'am.
Da za a yi ta zuwa mutane su ne, wasu mutane ka san ko ina akwai ɓata gari, za su je su yi wajebu a bayar.
Gaskiya ne. Mm.
To suka ce a bai dace ba, tun da haka ne in direbobi suna tunanin cewa ba za su abun nan ba, wurin da ake da depo za mu yi ƙoƙarin mu zo mu ajiye wajen license. Kamar namu haka akwai wanda ya shafi arewa, akwai shi a Suleja, Warri zone suna da shi, Port Harcourt suna da shi, Lagos zone suna da shi.
Na'am. Na'am.
Mu ne muke ba da gudunmawa ma ofisoshin da za su zauna domin dai taimaka ma ƙungiya ke ɗauka nauyin wuraren da suke zauna.
Na'am. Ok, ƙungiya. Gaskiya ne. Na'am.
Wani wuri aya za mu yi, mu yaya mu yi ta biya kowane shekara domin dai su Road safety ya tafi daidai su samu license suna ba mutanen mu.
Su yi aiki ya tafi daidai su samu sauƙin gudanar da aiki.
In ba mutum bai kware ba ma ai ba za mu yarda ya samu license ba.
Mm.
Tunda a wajen akwai VIO, wakilin VIO a wurin, akwai wakilin revenue a zaune a wurin ta.
Na'am.
Alhaji Tijjani, bari in yi magana akan wani abu da ya shafi ɗabi'a ko in ce halayyar bil'adama, musamman mutanenmu da za ka ga motar tanki ta faɗi kuma mutane suna sane da haɗarin da ke akwai ga al'amarin da ya shafi albarkatun man fetur, saboda wani abu ne mai saurin fashewa kuma da ya fashe wuta za ta tashi. Amma sai ka ga wannan abun ya sha faruwa, za ka ga tanki ya faɗi kuma ga mai yana gudada, amma mutane suna shiga gidajensu suna ɗebo abin ɗiba, suna zuwa suna ɗiban wannan albarkatun man fetur. Su a ganin su wata ganima ta samu, wata hanyar samun abin wanda yake sanya mutane da yawa su tattaru, wanda sun tattaru wani abu na iya haddasa fashewa, wanda ba a jihar Jigawa ba, abin da ya faru a jihar Jigawa ya faru a wurare daban-daban wanda kuma mutane sun zo ɗiba albarkatun man fetur ne. Wani kira za ka yi ma al'ummar mu, musamman kamar yadda ka bayyana cewa idan abin ya faru direba bayan da zai yi, saboda shi kaɗai ba zai iya tare mutane ya hana su zo su ɗebi wannan albarkatun man fetur ba, na ganin sun guji matsawa kusa da kusa a duk lokacin da aka samu irin faruwar wannan al'amari na wannan haɗari na faɗuwar tankan mai.
To mutane, wannan tambaya na ji daɗin shi. Ranar 17 ga wata bayan na Jigawa ya faru a Diko Junction nan Niger.
Na'am.
Wani tanki, duk mutumin da yake bi hanya da ya san ba wuri ne mai kyau ba, balle a ce ko moto ya zo a guje ba.
Eh, gaskiya ne. Mm.
Aka kan moto ya fita, rami ya shiga moto, kan moto ya fita, tanki ya faɗi.
Na'am.
Mutane suka dinga diba mai rana Alhamis har zuwa ranar Juma'a, kwana suka yi suna diba mai, sai da man nan ya kare gaba ɗaya. Jami'an tsaro daga Suleja sun yi, sun yi, dole ya gagare su bayan da suka yi ya.
Na hisuwa.
Sai da ya kai ga gwamnati da kuma union mu muka je aka ɗauko motan kashe wuta saboda kar in ma wuta ya tashi mu samu abin nan, a samu inda za a kashe shi da wuri. Saboda dole ya zama ido. Sai da man na ya kare kakaf.
Na'am.
So kaga mutane tsoron Allah ne karanci.
Mm.
Domin mutane wasu sai su ce wai economic ne, economic ne, economic ne, kai ce ka je ka yi sata kaya wani. Just kamar yadda mai girma gwamnan jihar Jigawa ya faɗa lokacin da abun ya faru, ya ce a nemo malamai su gaya mishi gaskiya akan wayanda suka rasu nan a wani matsayi suke.
Mm. Mm.
Malamai suka gaya mishi cewa sata suka je.
Mm.
Duk mutumin da ya je sata, Allah ya jarabce shi, ya tafi da fushin Allah.
Gaskiya ne.
Saboda wani ke da wannan kayan.
Ya sa aka kira masu dukiyar nan, aka zo aka zauna, nawa ne kaza, miliyan 60 da wani abu. Ya ce zai biya. Masu dukiyar nan suka ce sun yafe. Gwamnan jihar na Jigawan nan suka masu dukiyar nan kuma suka ɗauka miliyan 10 cewa sun ba da gudunmawa na kara taimaka ma wanda suke asibiti. Suka je wajen da za a zauna, suka zauna, jama'a sun taru na zaman makoki gaba da tunda dai mutuwa ya zama ya zama ya shafi kowa.
Ya zama na kowa, ya
Suka ɗauka wajen miliyan 2 ma suka sake ba su cewa sai ma jama'a iyalan ruwa. Kaga asara yayi, amma dai duk da haka ya yarda cewa haka Allah ya kawo.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne?
Ƙwarai da gaske.
To in ba kamar inda gwamnan nan ya faɗa, in dai zai kowa zai ta faɗa haka, wannan wurin da kuka je aka diba, in abu ya faru da ku, ka san cewa ka tafi da fushin Allah saboda ka je sata. Wani ne yake da wannan kayan, wani ka san ko banki ne je rancen kuɗi baka sani ba, wani ne ya bashi kuɗin gado ne, wani aka bashi ya yi ta juyawa baka sani ba. Kun je kawai daga kun ga mota ya faɗi, kowa ya je ya yi ta diba, ya diba banza. Daga hakan wuta yake tashi. Ina tabbatar maka har ga Allah, da yawa daga cikin motocin nan da suke faɗuwa, idan babu maganan a je a diba, a je a diba, wallahi tallahi ba abin da zai faru. Har ma za a ɗauko wani moto ma a juya, ire-iren su da yawa ana ɗauko moto ma a juya shi kafin a tada moto, kuma ba alaman wuta ma da zai tashi, saboda marfin nan, safety valve ɗin nan ba wanda yake budewa ba ne, da haka yake da tsada. Bayan ka gina tanki, in dai kana so ka bi dokan hukuma, dole sai ka yi shi. Domin akwai lokacin da muka haɗa kai da Road Safety har da ƙungiyar mu, ba moto, ba wani moto da zai shiga ya yi lodi in ba wannan safety valve, domin kare mutuncin da kuma rayukan jama'a.
To a irin wannan, idan irin wannan ainihin matsala ta faru, musamman ta faɗuwar mai ko tankin mai, shin wane mataki ya kamata a ce an yi na farko gudun ma kamo gudun afko kowane irin haɗari, wato matakin samar da kariya?
To matakin da za ka yi saurin karewa samuwa sai da jami'an tsaro don su taimaka maka kafin jama'a su zo su taru cewa suna dibawa, musamman yana kusa da gari. Abu yana daji ma, in dai in jami'an tsaro suna da yawa sun riga su wurin, to insha Allah zai yi wuya wannan a samu nasarar buɗe shi. Amma in dai za a ɗauka lokaci kafin jami'an tsaro su zo, to sai taimakon Allah, saboda mutane su har yanzu. Shi yasa muna kira ga malamanmu da kuma fasto fasto a yi wa jama'a nasiya akan wannan abu da suke yi, su tabbatar da cewa ba haramu ne suke kwasa. Irin wannan ya taba faruwa shekara wajen 11 da ya wuce a tsakanin wani gari da ake cewa Tsohon Lafai.
Niger kenan.
Niger kenan. Mota ya faɗi lokacin hanyoyin ba kyau. Ya faɗi, jama'a suka je kwasan mai. Da yawa daga ciki Allah ya musu rasuwa. Ko wani malami a area, wani Bafulatani. To ya zo aka kira shi cewa shi da zai musu jana'iza dai, zai musu sallah.
wa'azi,
Sai ya ji wasu suna cewa ai sun yi mutuwa shahada, sun yi mutuwa shahada. Da ya gama sai ya ce kafin ya ce babu maganar mutuwan shahada, ka je ka yi wa dan wanka addu'a Allah ya yafe mishi. Sun zo sata ka ce sun yi mutuwa shahada, kayan wani sun zo ɗauka. Allah ya je turo musu yi ta layi nan ka ce sun yi shahada. Wa ya gaya maka sun yi shahada? Ya ja aya ya fasara, ya ce babu malami, je ka tambayi malamin ka, babu inda za a yi ka je sata Allah ya kama ka kuma ka ce sun yi mutuwa shahada. Ku je ku nemi ma yan wanku gafara wajen Allah.
Wato Alhaji Tijjani, da yake kai ma za mu iya cewa direban tanki ne, domin ina ga ka ja tankin mota, so za mu iya cewa kai dan gida ne, ka san ka'idoji, ka san yawa, ka san da abu yadda ya kamata a ce, sharuɗan da ya kamata a ce direban tanki ya cika kamin ya fara jan mota, ya ma fara hawa hanya da ita, wanda sanin sharuɗan da kiyaye dokokin da ya kamata a ce mutum ya yi shine zai taimaka wajen kare Wai irin waɗannan haɗura, ina so kai mana ƙarin haske, shin kafin mutum ya zama cikakken direban tanki da za a iya cewa ma ya isa ya ja wannan babban mota ya hau bisa hanya a kanta, shin waɗanne sharuɗa ya kamata a ce ya cika kafin a ce eh, wannan ya cancanta ya zama direban tankin mota?
To, na farko dai za ka bi wani ya koya maka. Ba abun rana ɗaya ko wata ɗaya, wata biyu ba ne. Wani zai ɗauka shekaru, wani kuma daga shekara 1 zuwa 2 ya fara iyawa. Kamar ni haka, na yi shekara kusan 7. Kamar yadda makarantar Kur'ani na samu sauƙi wajen karanta Kur'ani,
Kana koyon.
Na'am.
na wahala wajen koyon moto. To amma alhamdulillah na iya har na amfana da shi. Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Kowa na da irin fasihar da yake da shi. Wani zai koya da wuri, wani ba zai koya da wuri ba. Idan kana buƙata albarka ciki, za ka yi ta bin mai gidanka sau da kafa.
Ka fara zama yaro kafin eh.
Ko da yaro, ko da ka iya, ba za ka yi tunanin ka kauce mishi ba.
Na'am.
Idan aka yi sa'a mai gidan nan shi ma zai wata rana ya ga iyawanka, shi zai taya ka neman mota ma. Ko a kamfanin da kuke ko kuma a wani kamfani.
Na'am.
Duk yana cikin ƙa'idodi bayan ya yi ƙoƙari ya karɓa maka license.
Mm.
Ya je wajen VIO an je an yi maka license, ba kamar yanzu da Road safety ne ake yi ba.
Mm.
Wajen Road safety ake haɗu. To wannan yana cikin ƙa'idoji.
Na'am. Na'am.
Kuma da yawa daga cikin mutane, kai da kanka da ka koya mishi za ka yi ta ba da labari. Wani fa yaro na ya iya moto, ko da kun da labarin aiki a wani wuri.
Na'am.
Kai da kanka da ka koya musu za ka yi ta yin haka.
Amma
To yallaɓai, da dama kaman suna ganin cewa yawanci ƙananan yara wanda shekarunsu bai kai ba da kuma ainihin wasu waɗanda suke ta'ammali da ainihin ƙwayoyi da masu gudun wuce sa'a yana ɗaya daga cikin dalilan da ke ainihin sanya haɗarin manyan motoci.
na'am.
A ƙungiyance, a matsayinka na ɗaya daga cikin masu ruwa da tsaki, shin wane jan hankali kuke ma ainihin mambobi, domin Hausawa sun ce wai kusan dole wake ɗaya shi ke ɓata miya?
To, na maganan yarantaka da ka faɗa, idan ka yi zamani ne. Zamanin da za ka gani yaro kafin a ce ya je university ya yi girma sosai. Wani ma ya wuce shekara 20.
Gaskiya. Gaskiya ne.
Amma zamanin nan da muke ciki yanzu, musamman ka je ƙasan kudu, za ka ga ɗan shekara ma 15 za a ce har ya je university.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne tabbas.
To, ka ga zamani ne. Zamani wani ya fara shiga moto. Da mutum ɗan shekara 15 ma zai je kusa da moto ma balle ce zai koyo shi? Ai ba zai je ba.
Gaskiya ne.
Amma yanzu ɗan shekara 15 zai iya zuwa cewa yana koyon moto har kila ma ya iya.
Na'am.
Tunda ya koya ya iya, in dai zai bi abin da mai gidan shi ya nuna mishi, eh, ai majority masu gidan, ai masu koya maka ai ba zai so ka mutu ba. Kamar yadda shi ma ba zai so ya mutu ba.
Gaskiya ne.
Ko zai koya maka moto, zai koya maka wajen da za ka gane ba za ka sa shi ka jefar da shi a rami ba.
Na'am.
Ku taru ku rasa ba, ko ba haka ba ne?
Ƙwarai da gaske.
To tun da haka ne ko idan ya kamata ka koya halin mai gidanka ai. In dai na gari ne, ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Ka koya ya yake tafiya hankali, ya yake zuwa yake shiga gari, ya yake gudu a cikin daji, ya yake bi wajen hanya ba kyau da sauransu, duk yana faruwa.
Na'am.
Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Majority problem na ƙasan nan yanzu hanya ne. Muna da ƙarancin hanyoyi.
To ranka ya daɗe, meye mafita kuma wane ƙoƙari kuke a ƙungiyance wajen tabbatar da ganin cewa an samu kyakkyawan yanayi na sufuri? Kamar yadda ka yi bayani, ka ce yawanci wannan ainihin bom shi ya sanya wannan haɗarin ya afku.
Na Jigawa, eh.
To da dama ka ga kamar inda ka yi magana, tun da hanya ce muna bi, tabbas duk mai bin hanyar Kaduna zuwa Abuja ya san tabbatar da cewa daidai kana hitowa wannan ainihin gada ta Dikko Junction, to mota ba ƙarama ba ko mai mashin wanda ke tafiya ƙasa zai wuce ka. To wane ƙoƙari kuke a ƙungiyance wajen tabbatar da ganin cewa ana samar da ingantaccen hanyoyi da kuma ma ganin cewa duk inda ake fama da irin waɗannan matsalolin na ramu, domin motocinku suna tafiya ne da manyan kaya.
To.
So duk inda mota ta ɗan nemi ta juya haka, to za ka ga kayan za su iya su rinjaye ta, balle ma ga wurare wanda bai da kyau.
Yanzu ƙoƙarin da muka yi ba ƙarami ba. Muna yi muna tun gwamnatin da ya wuce.
Na'am.
Kaga lokacin Baba Buhari mun yi ta ƙoƙari taimakon da mai gida mai girma Tsohon shugaban kasa zai yi mana, ya tabbatar mana da cewa hanyar Abuja zuwa Kaduna an gama ta.
Na'am.
Ga situation da muke ciki yanzu. Ka duba hanyar nan ba gama ba, yanzu an ce an ba da wajen miliyan 600 a yi face-face a ciki. Wanne ne za mu ɗauka? Ba ranar gama aikin da yake na takaici. Duk hanyoyin ƙasar nan ba su da kyau, majority of them.
Na'am.
Mun expecting, mun yi tunanin cewa maimakon a ce za a je a faɗaɗa gina sababbin hanyoyi, wayannan an gyara su tukuna. Moto ya tashi daga Warri yanzu ya ce zai zo Abuja, wani sai ya yi sati. Tsakanin wani gari da ake kira Agbede zuwa junction na zuwa Agbo. Sannan ka gangara Owu nan ma kafin ka je garin su Adams Oshiomhole, shi ma wani matsala ne. Hanyan da aka fara daga abun nan, Lambata zuwa Bida, har yanzu daga Agaie zuwa Bida go slow ake yi.
Na'am.
Hanyan bai yi ba. To, daga nan in ka je daga nan Zaria har ka ce za ka haɗu da Sokoto, babu. Daga nan na Kano ba karasa ba. Duk hanyar da za ka bi a ƙasar nan sai ya samu matsala. Kwanan nan na dawo daga Gombe, daga Bauchi zuwa Gombe ba ƙaramin aiki ba ne shi ma.
So akwai buƙatar ganin gwamnati ta ɗauki ƙwararan matakai na ƙoƙarin ganin an gyara hanya.
Matakai. Ko ba haka ba ne? To, muna tunanin cewa an samu minista da yake injiniya, abubuwa zai canja fiye da yadda muke zato.
Na'am. Na'am.
To, amma duka haƙuri ake ba mu, ba inda za ka yi. Ba lokaci ba na da ba ne da za mu ce yau mu je yajin aiki, gobe mu je yajin aiki. An wuce wannan lokaci. Dole ne mu ma mu yi ta tunani, domin in ka je yajin aiki wani lokaci gwamnati ba damuwa yake, ba damuwan shi ba ne. Mutanen 'yan uwanka, iyayenka su ne suna cikin masu shan wahala.
Na'am.
To dole ne in ka fura kamar yadda kowa Hausa ke, to in ka ciza ku fura, a fura, ko ba haka ba ne?
In ka ciza ka hura. Alhaji Tijjani, da yake muna magana akan afkuwar haɗura kuma da wannan ibtila'i da za mu iya cewa ya faru da ya haddasa rasa rayuka da ƙaddarorin al'umma. Wani abu da ke da muhimmanci shine matakan ɗaukar matakan kariya domin rage afkuwar haɗarin. Wato ba wai ana son abin ya faru ba, a'a, wani mataki aka ɗauka na ganin abin bai faru ba, wanda shine ke da muhimmanci. Ku ne shugabannin ƙungiyar direbobi, kuma babban abin da ya kamata a ce ƙungiya ta mai da hankali shine faɗakarwa da wayar da kan su direbobin na cewa to ga matakin da ya kamata a ɗauka ta hanyar ƙila gudanar da tarurruka kamar yadda ka bayyana, yin lakcoci da ma kuma tafiya da wasu kayayyakin hana afkuwar gobara da ɗaukan matakai kamar yadda ka ce akwai wani marfi na musamman da ake amfani da shi. A matsayin ku na ƙungiya, wani ƙoƙari kuke na ganin kun assasa wannan faɗakarwa daidai a ƙoƙarin da ake na ganin an yi maganin afkuwar irin wannan ibtila'i nan gaba?
Wallahi muna iyakan ƙoƙarinmu kuma za mu ci gaba da yi wajen faɗakar da mutane, domin ko ba don komi ba ranka ai ba abun wasa ba ne, ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Da dukiyan jama'a da aka baka amana, ai kai ma ba za ka samu ba. Kar ka manta ba, direba mu yan zalama ne wani lokaci.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Direba yana sauri sauri ya je ya yi lodi, yana sauri sauri ya je ya sauke, amma baya so abin da zai sa tsaye da shi kwana 2 a tsaye ba tare da aiki ba.
Ƙwarai. Gaskiya.
Saboda in tayan nan bai rolling ba, yana tunanin shi ma cefanen shi ma zai ja baya. To daga kana namiji ba za ka iya cefane a gida ba, ai tafiya ya tafi. Ko ba haka ba ne? Kana da wani magana da za ka yi a gidanka ne? Ba ka da wani magana da za ka yi a gidanka. Duk da cewa haka muna da zalama, amma muna da son bin ka'ida.
Na'am.
Union ya ajiye ka'ida, zai yi wuya ka ga member direba ya kauce ma ka'idan nan. Sai dai mutanen union ba gani ba, in ba an gani kan za a hukunta shi, shi kuma ya san za a hukunta shi. So dole ya be careful. Tun daga wajen lodi ana nasiha, wajen saukewa ana nasiha. Kuma za mu ci gaba da insha Allah.
Na'am. To yallaɓai, ka yi maganan rashin kyan hanya yana ɗaya daga cikin ainihin matsalolin da ke haddasa afkuwar haɗura.
Amma
A lokutan baya gwamnatoci da dama sun yi ƙoƙarin maido da wannan shirin nan na wato biyan kuɗi na manyan motoci waɗanda suke shiga daga wannan jiha zuwa wannan, wato toll gate kenan a turanci. Ta yaya kake ganin cewa hakan idan gwamnati ta yi amfani da shi zai taimaka, domin hakan zai taimaka ma gwamnati wajen samun kuɗin shiga na gina hanyoyi, domin kamar abun nan ne da Hausawa ke cewa hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, ko idan dambu yayi yawa bai jin mai. Gwamnatin kusan abubuwan aikace-aikacen da ya kamata a ce ta yi ma ƙasa suna da yawa.
Tunda ba hanya ba ce kaɗai wanda za a ce a mai da hankali. A ƙungiyance ya za ka bayyana irin wannan ƙoƙari?
Ai shawarwari ba yau ba, ba jiya ba, mun ba gwamnati. NNPC ya sponsor ɗinmu, mun je London, mun je America, domin irin wayan abubuwa mun gan shi yana faruwa ƙasa. Mun je China, tsakanin babban titi ka shiga hotel, toll sai ka biya toll gate, saboda mai hotel daban, mai hanya daban. Ko ba haka ba ne? Ba sabo abu ba ne. Domin America hanyoyi na nan da yawa wanda hanyar toll gate ɗin nan, saboda dalilin toll gate ɗin nan, hanyoyi kowane ne shekara sai musu budget. Ko ya yayi sai an ƙara gyara shi. Suna tallafawa economy ɗinsu, domin ma dole za mu samu mutane suna yin aiki. Kuma kuɗin nan ba daga wani wuri ba ne, daga wajen ku, ku da kuke biya hanya ka same shi. To idan za mu samu irin wannan ƙasar na zai taimaka mana. Domin me? Yau wannan ya lalace, gobe wannan ya lalace, kaga ba daɗi. Amma aka gama shi, kamar hanyar Abuja zuwa Kaduna nan, a ce an gama shi, ai an gama shi kuma an sa toll gate, ai mutane da yawa za su biya. In baka biya ba, ba sai kai kullu kai ta zuwa wajen makaniki ba. In baka biya gwamnati ba, ka biya makaniki ai, ko ba haka ba ne? Tunda ka je ka dawo, duk mutumin da ya dawo daga Abuja yanzu dole sai ya dubi motar shi. Ko ba haka ba? Kafiya ka in Kano zai je, kafiya je Kano sai ya duba ka in mai gida, in mai moto na sai ya ce direba duba abu komai daidai ko, saboda ramuka da ya faɗi a ciki. To wane ne ke fata haka? Ai babu daɗi. Ƙasashen Turai kana zuwa, su Turawan nan suna zuwa nan su gan ku hanyoyin ku gashi ga irin shi, safety, rashin tsaro gashi, rashin kyau hanya gashi. To wane ne za mu ɗauka?
Alhaji Tijjani, babu shakka gwamnati ita ce kusan shugaba na tabbatar da cewa an sama wa mutane kayayyakin more rayuwa. Kuma hanya tana ɗaya daga ciki. Domin idan har gwamnati ta yi ƙoƙarin ganin ta samar da hanyoyi masu kyau, to waɗannan abubuwan da muke magana za su ragu. Za ka ga direba ya kai kaya cikin lokaci, kuma haɗura ma za su ragu. Kai ne tsohon shugaban ƙungiyar direbobi, ban sani ba ko kuna da wani haɗin gwiwa da masu ruwa da tsaki da ma gwamnati na ƙoƙarin ganin an ƙara inganta samar da kayayyakin more rayuwa, musamman idan aka yi la'akari da yanzu lokacin mulkin demokuraɗiyya ne, kuma babban burin gwamnati shine tabbatar da ganin ta sama ma talakawa irin waɗannan abubuwan da suka dace kamar hanyoyi. Da ganin ana kira ga gwamnati da ganin ta mai da hankali, musamman kamar yadda ka lissafa hanyoyin nan da yadda suka ɓaci, da ganin ta mai da hankali a ƙoƙarin da ake da ganin an samar da ingantattun hanyoyi domin ganin an ƙara inganta harkar sufuri a ƙasar.
To ko kamar yadda ka faɗa, kullum kiran da muke yi ga gwamnati, ko meeting muka samu muka yi da minista ne ko waye ne muka yi meeting da shi, irin ba da haƙuri ake yi. Gwamnati yana nan yana yi akan ƙoƙarin shi. Gwamnati yana yi akan ƙoƙarin shi. Na gaya maka cewa kamar hanyar da ake aka kaddamar daga Sokoto zuwa Badagry da kuma na Calabar, mun fi so a ce an gama gyaggyara hanyoyin da aka fara aikinsu. Ba yin wayancan ba mu ce ba yi da kyau ba, yana da muhimmanci. Ai ci gaba ne, ko ba haka ba ne? Aka gama hanya daga Sokoto zuwa Lagos, ai ba mutumin da yake mutumin Sokoto kawai ba. Sokoto, Kebbi, Katsina, har Kano wani zai zo ya bi wannan hanya saboda zai fi sauri. Tun maimakon kewaye kewaye, kaga dai hanyar Birnin Gwari yanzu babu mai bi. To aka yi irin wannan hanya, ai kamar abun nan ne. Duk nisan da ke da akwai, dajin da ke da akwai, amma mun san zai zama shorter. Ko ba haka ba ne? To amma wayan da yake gaban nan, wayan da ake tare da su, ya gyaran su yake? An gama gyaran su? Kamar hanya zuwa daga Abuja, ana maganan cewa daga Abuja zuwa nan Kaduna an ƙwace daga wajen Julius Berger, haka muke jin waiwai, an rabawa wasu kamfanoni. Haka ne ba haka ba, mu fara ga aikin su muna. To menene aka kawo magana a cire wajen miliyan 600 cewa a yi masu faci-faci kuma bayan ga wannan? Yes, mun yarda da faci-faci yana da kyau, amma dai ya nuna alaman cewa ba ranar da za a yi mashi ko za a gama gyara shi gaba ɗaya. Amma da an gama gyara gyaran nan, ai babu magana wani faci-faci yanzu. To amma da an yi shi, kaga ba ƙaramin daɗi ba ne gare ga kowa. Wani lokaci hanyar kullewa yake yi.
A to yallaɓai, ka yi maganan kullewa hanya. A wani al'amari wanda har yanzu yake ci ma al'umma tuwo da tuwo a ƙwarya, musamman na direbobin manyan motoci, shine yawanci Ajiye motoci da suke kan manyan tituna, wanda hakan nan yakan haddasa cunkoso da haɗurra tare da asarar dukiyoyi da na al'umma da ma rayuka, domin da zarar hatsari ya faru a irin wannan wuri da ke da cunkoso, za ka ga samun mafita yana da matsala. Shin wani ƙoƙari kuke wajen tabbatar da ganin cewa kuna jama ainihin su direbobin ku ne, domin za ga kamar irin su Maraban Jos, Jere da sauransu, gwamnatin ma tun wuri ta riga ta samar da wani keɓaɓɓen wuri wanda ainihin za a koma, amma har yanzu sai ka ga wasu sun ɗan yi kunnen ƙashi.
To, hali irin na mutum sai wanda ya halicce mu. Kamar yadda in kuna zato muna da ɓata gari a direbobi, kuma yan jaridu akwai ɓata gari. Ba na zage ku ba ne. A rashin cika alkawalin gwamnati ne. Tun lokacin Obasanjo aka kira aka ce za a buɗe wuraren parking a manyan wurare a ƙasar nan gaba ɗaya. Amma idan ba Malam Nasiru El-Rufai da ya taimaka aka yi na Maraba da kuma wani na Tafa ba. Amma wayannan wurare motocin da suke shiga ba za su ɗauka yawan motocin ba. Kamar dai na Tafa.
Na'am, wurin da aka keɓe.
Keɓe.
Na'am, ba zai
Ba zai ishi motocin ba. Saboda motoci da yawa suna da yawa ƙasar nan yanzu. Sai ka bi hanya za a gansu. Yanzu kar ka manta fa, mutumin motan da yake suka yi lodi wanda zai je Kano, Jigawa har Maiduguri, ta Bida za su biyo fa. Wasu kuma za su je har Benin su zagayo. Wasu kuma za su je har abun nan su biyo ta Obajana. Duk dai hanya dai ɗaya ne daga Lokoja zuwa nan din ne. Haka motoci sun yi yawa. Yanzu cikin faci-facin da ake, in ka wani shekaran jiya wancan wajen Madallan nan kullewa yayi. Kowa ya bi, wannan ya bi nan, wannan ya bi nan. Ganganci a kasan nan babu maganan direban tanki kawai. Direbobi da yawa gangancinsu ya fi nan, musamman ma direbobin masu ɗaukan siminti. Saboda suna ga kamar motocinsu masu ƙarfi ne, masu double axle ne, ko ba haka ba ne? Ko kayan da suke ɗauka ya fi na tanki nauyi, kuma gangancin sun fi tanki.
Na'am. To ranka daɗe, ina ga gabanin mu ci gaba da shirin za mu dakata a nan domin karɓar waɗannan saƙonnin a taƙaice, muna nan dawowa. Jama'a, idan yanzu kuke tare da mu, muna nan dai ne a cikin shirin Fashin Baƙi wanda yake zo muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na NTA Hausa. Gabanin shirin ya ci gaba, za mu dakata a nan domin karɓar waɗannan saƙonnin a taƙaice. A dakace mu, muna nan dawowa.
Uwa ku bar raina mata, mata iyayenmu ne su.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta ɓullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta ɓullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, 'yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce, ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA Hausa.
Yan uwa ku bar raina mata, mata iyayenmu ne su.
A Halin da muke ciki na taɓarɓarewar tattalin arziki da tsaro da matsin rayuwa, wannan abu ne da ya addabi duniya ba Najeriya kaɗai ba. Ya ku 'yan Najeriya, mu ƙara haƙuri, mu ci gaba da baiwa wannan gwamnati ta Bola Tinubu goyon baya da yi mata addu'o'i na ganin ta magance waɗannan matsaloli. Shugaba Bola Ahmad Tinubu a tsaye yake na ganin ya inganta tattalin arziki da harkokin tsaro da inganta rayuwar al'umma.
Ita gwamnati wato dole ne ta tsare rayukan al'umma da kuma ta kare dukiyoyinsu. Saboda haka duk wanda ke da wani bayani mai muhimmanci wanda ya kamata ya ba da, gwamnati za ta saurare shi.
Wannan gwamnati a jajirce take ta ga cewa ta taimaka ma al'ummar Najeriya. A ci gaba da haƙuri da wannan gwamnati domin da gaske take yi.
Hakan ya sa ya zama wajibi ga dukkanin 'yan Najeriya mu baiwa wannan gwamnati goyon baya domin ganin ƙasar nan ta ci gaba ta kowace fuska. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
Sunana Architect Ahmed Musa Dangiwa, kuma minista ne na gidaje da kuma raya birane na Najeriya. Kuma ina tabbatar ma al'ummar Najeriya cewa ku ci gaba da wannan kallon wannan shiri na Karagar Mulki, domin shiri ne wanda ke wayar da kan al'umma akan yadda tsare-tsaren gwamnatin Bola Ahmed Tinubu take tsare-tsarenta don taimaka ma al'ummar Najeriya.
Kinga Digizi Bala. Mommy speaking Hulda.
Mama Africa, ƙasar Najeriya, ƙasa ta gado na, ƙasa mai albarka. Ina da kishinki, ina da ƙaunarki, ina fahariya da ke a cikin duniya. Hausa, Yoruba, Igbo, Fulani, ku zo mu haɗa kanmu mu zauna cikin salama. One Nigeria, Ku zo mu ɗaga tutar mu yi ta tafiya tare da juna cikin soyayya.
Kasar mu gadon mu. Daga tutar mu sama. Aha. Cikin soyayya.
One Nigeria, one Nigeria, mu yi ta tafiya cikin soyayya.
Daga ina ka fito ɗan Najeriya, ɗan Najeriya ne. Aha. Yawwa. Ku zo mu daga tutar mu sama mu waina, kisan kai makici hasada sai mu daina, arewa, yamma da gabas da kudu mu raira, wakan haɗa kai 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 kai, banda nuna bambanci kabilanci ko na addini, banda kyashi kiyayya mugunta ko zalunci. Mu kai kuka mu masallatai da coci, munafukan da ke ɓoye mu haska musu toci, yanga kuwa da mutane samutan su faci. Mu samu hasadan kasa mu a kunya, duk wanda suke hana ruwa gudu akan hanya, mu hura masu tashi, kasu bar mu a bashi.
One Nigeria, Ku zo mu ɗaga tutar mu yi ta tafiya tare da juna.
Kasar mu gadon mu. Daga tutar mu sama. Aha. Mu sama.
Mu yi ta tafiya tare da juna cikin soyayya.
Aha. Cikin soyayya.
One Nigeria, one Nigeria, mu yi ta tafiya cikin soyayya.
Daga ina ka fito ɗan Najeriya, ɗan Najeriya ne. Aha.
NTA Hausa, abar alfaharinmu.
To jama'a, barkanmu da dawowa. Idan kuna tare da mu, kuna kallon shirin Fashin Baki ne da ke zo muku kai tsaye daga nan tashar gidan talabijin ta NTA Hausa. Kuma muna kan tattauna da Alhaji Tijjani Zubairu, wanda shine tsohon shugaban ƙungiyar direbobin tanka, inda muke tattauna akan al'amarin da ya shafi haɗurran da ake samu na motocin tanka da ke haddasa rasa rayuka da ƙaddarori da dama. Kuma kamar yadda muka bayyana muku, a cikin bakin namu muna dakon zuwan Alhaji Dauda Muhammad, wanda shine mataimakin jami'in kula da hukumar ba da agajin gaggawa ta Red Cross. To yanzu haka muna tare da shi Alhaji Dauda Muhammad kai tsaye a wayan mu ta salula domin ci gaba da tattauna da shi. Alhaji Dauda Muhammad, kana tare da mu? Hello Alhaji Dauda, kana tare da mu?
Eh, ina tare da ku sir.
To muna tare da kai kai tsaye a shirinmu na Fashin Baki na tashar gidan talabijin ta NTA Hausa. Kuma kamar da muka bayyana, kana cikin bakinmu, duk da yake baka samu isowa ba, amma za mu tattauna da kai kai tsaye. Muna tattauna akan al'amarin da ya shahi Fashewa da ake samu ta tankunan man fetur, musamman akai-akai da zaka ga tanki ya faɗi, mutane suna ta tururuwa domin ɗiba albarkatun man fetur domin neman ganima, wanda idan tankin ya fashe yake haddasa asarar rayuka da dama, da za a iya cewa wani abun da za a iya cewa ya kamata a mai da hankali a kai. A matsayinka na jami'in ba da agajin gaugawa, ya kake ganin faruwar wannan al'amari? Alhaji Dauda, kana tare da mu?
Eh, ina tare da ku, ina kuma jin ka. To, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da asuba, barkanmu kuma da wannan lokaci. Asali dai abubuwan da ke faruwa, ko kuma ce wannan abu da ya faru na hatsarin tankar mai da ya faru a Jigawa, abu ne wanda kullum muke addu'ar Allah Ubangiji ya kawo sauƙinsa ya kuma ba mu ikon kare na gaba. To amma abin da yake faruwa dole ne yana da kyau a riƙa dubawa, a ce kamar da Bahausawa suke cewa a ciza a hura, a duba menene matsalolin su masu tankokin, menene matsalolin jama'a da kuma ainihin ƙungiyoyi masu ba da agaji irin tamu. Mu dai aikinmu bai wuce mu tabbatar cewa mutane suna ainihin wanzar da ayyukansu cikin walwala ba. To a lokacin da direbobi suke tuƙi, kamata a ce suna kula da duk wani abu da ya kamata a ce zai iya kawo hatsari. Misali, kama daga tayoyinsu zuwa shi kansa ainihin abin da ake zubo man a ciki, da hanyar da ake kwashe shi ko sa shi da sauran makamantan irin wannan, da kuma ainihin abubuwa da za su yi amfani da shi yayin da wata wuta ta kama ko kuma ake buƙatar ainihin taimako ko agaji na gaggawa. Ga jama'ar gari, wanda kuma shine Ummul aba'isan mutuwar sama da mutane 100 da suka tsinci kansu cikin wannan ibtila'i. Idan abu ya faru irin wannan, bai kamata mutane su ruga su shiga ba, domin sun je ne garin kwasar ainihin wannan ma'adanai da ake tafiya da su har wutar ta kama ta kuma ci ƙarfin mutane suka kasa fita. Allah Ubangiji ya ji kan wanda suka mutu, wanda kuma suke asibiti Allah ya ba su lafiya. Ga mu ma'aikatan gaggawa, aikin da muke yi kullum bai wuce mu zauna cikin shiri, mu ci gaba da duba abubuwan da ke faruwa ba domin ba da agaji idan lokaci ya kawo. Ma'ana, muna da ma'aikatanmu kala-kala da unguwanni da kuma wanda suke cikin ainihin ƙananan hukumomi 774 da kuma jihohi 36 da kuma birnin tarayya ta Abuja. Wayannan ma'aikatan babu aikin da suke yi face kula da dubawa da kuma sa rai da kuma jira in wani abu irin wannan ya taso domin su taimaka wa al'umma. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa aka samu sauƙin mutanen da wannan ibtila'i ma ya fi shafa, saboda an yi nasarar ceto rayukan mutane wurin kwashe su, kashe wutar da kuma tabbatarwa cewa mutanen nan sun samu agajin gaggawa da taimako kafin a kai su asibiti. To ina ganin duk cikin dai gaba ɗaya abubuwan da ya kamata mu riƙa dubawa kenan domin samun fidda ainihin mutane daga cikin bala'i idan ibtila'in ya taso. Da fatan al'umma, wato hukuma za ta ɗauki matakai na gaggawa domin gujewa faruwar irin wannan, da kuma su kansu ainihin ma'aikatu ko kuma ce ƙungiyar wannan ainihin masu ɗaukar wannan ma'adanai domin sadar da su da al'umma daga lokaci zuwa lokaci. Daga ƙarshe, yana da kyau mu sani cewa duk wani abu da kake gani a duniya yana da ainihin barinsa na hagu da na dama, wato kamar wuƙa ne mai kaifi biyu, nan zai iya kyautata ma, nan zai iya cutar da kai.
To.
To dole sai mun riƙa dubawa. Shi man nan mutane kawai suna duba alfanunsa ne, ba su zo zai iya tsawowa ba, kamar yadda aka rasa waɗannan rayuka. Idan ka duba, da ba su je gurin ba, wutar ce za ta kama, amma ba dole ne ta ci yawan mutane ba. Amma saboda kowa ɗauki wasu bokiti, wasu roba, wasu jarka, wasu kofi, wasu kwano, wasu langa, sun tafi ɗiban ruwa wannan ma'adanai. A lokacin da wutar ta kama kuma, abu ne kamar kiftawa da bismillah, kamar ka kulle idon ka ne ka buɗe, zai zagaya ne ya kama ko ina da wannan manyan tsiyaya ko kuma yake ainihin gudana. Muna fata waɗanda suka mutu Allah ya ji kansu, waɗanda kuma suke asibiti Allah Ubangiji ya ba su lafiya, Allah kuma ya kare karuwar faruwar irin wannan A nan gaba.
Na'am.
Na gode.
To ma Dauda, kamin mu yi bankwana, wata tambaya da zan so in ma ita ce, misali a daidai irin gabar da irin wannan ibtila'i idan ya faru, wani taimakon gaggawa ya kamata a ce an baiwa waɗanda wannan abu ya rutsa da su gabanin a kai su asibiti domin rage masu raɗaɗin da suke fama da shi, musamman na ƙuna?
To a zahirin gaskiya idan ƙuna ya faru, shi kansa ƙunan ana kasa shi ne kashi-kashi, akalla ya kai kamar kashi huɗu.
Na'am.
Akwai ƙuna da ake cewa digiri na farko, wato ɗan sama-sama fatar mutum kawai ta ɗan ƙone ta ɗan ɗaga.
Na'am.
Akwai ƙuna da take shiga har ta tara ruwa. Akwai ƙuna da yake zuwa ya ƙona fatar da ke ciki wacce take ƙarƙashin wannan fata ta farko. Akwai kuma ƙuna wacce take irin excessive one, wacce ta wuce geji, ita ce take zuwa har sai ƙashi ya bayyana.
Na'am. Na'am.
Saboda shi kansa mutum yana zama abin da ake kira makamashi ne na ƙunar. Saboda akwai wutar da za ta kama idan mutum ya soma ƙonewa, shi kansa yana zama kamar takarda ko kuma fetur ko kalanzir wurin haɓaka ko kuma faɗaɗa wutar.
Na'am.
So a lokacin da mutum ya ƙone, yana da kyau a duba wani ɓangaren ne. Misali yanzu kamar ƙuna da kawai zaka ƙone a yatsa ka, za ga mutum sanyi da yake nema, bai fiye ɗauki yatsa ya sa a baki ba, zai samu sa'ida.
Na'am.
Akwai ƙunar da sai an zuba ruwa, akwai ƙunar da sai an danna mutum a cikin ruwan ya ɗan jima na wani lokaci. A bayan abin da ya kamata kawai a sani shine a lokacin da ƙuna ta samu, sai ka san a wani ɓangaren ne a cikin wannan hudun da na lissafa. Shin fata ce, shin naman ciki ne, a'a gaba ɗaya tsoka ce ta ƙone ko kuma ya taɓo ƙashi.
Na'am.
So wannan ne zai sa ka gane me za.
Na'am.
Amma fa mafi abin da mutum ya fi nema a wannan lokacin shine a kashe wutar a kuma sama masa sa'ida wurin sauƙaƙa sanyin.
Na'am.
Kuma yana da kyau mutane su gane kar ba a ɗora mutum ƙarƙashin ruwa mai gudana mai gudu, kamar a ce ruwan famfo ko kuma wani na jarka ko irin wannan motar 'yan kwana-kwana da take feso wutar da ƙarfi, saboda wannan na iya cicciro fatar da ke jikin mutum kuma yana ƙara zafi.
Ruwa, na'am. Na'am.
Ma'ana aikin gaggawa na wanda ya ƙuna, ƙoƙari kake ka rage masa raɗaɗi da kuma zafin da yake ji. To amma a lokacin da kake fesa masa ruwa sai riƙa ɓaɓɓako fatar da ke jikinsa da naman jikinsa.
Na'am.
Kuma mu sani cewa in dai ƙuna ne, kowane ɓangare na jikin mutum na iya ƙonewa. So idan ya zama na ƙunan nan daga kane zuwa ƙaramin ɗan yatsa, ma'ana duka jikinsa, kaga akwai gaɓoɓi wanda bi ma'ana idan ba a ci sa'a ba za su daina amfani, ba zai iya lankwasa hannunsa ko ya miƙar ba, ba zai iya lankwasa kafarsa ya miƙar ba.
Na'am.
A gurgujen na son na faɗa nan cewa idan ƙunan nan daga ƙasa ne, wato daga ƙugu zuwa ƙafa, yana da kyau a miƙar da ƙafafun nan, saboda ko da mutum ba zai iya ƙara lankwasa su ba, aƙalla zai iya ainihin tafiya a da miƙaƙƙiyar ƙafa, ko da kuwa da irin sandan nan ne ta taimakawa wurin tafiya.
Na'am. Na'am.
Idan kuma ƙunar ya samu mutum daga ƙugunsa ne zuwa kansa, to yana da kyau hannayen nan ya zama na a naɗe suke, saboda aƙalla ba ƙasar ba, ko da ya kasance ba zai ƙara iya miƙar da su ba, to zai iya ɗaukan abu daga aljihunsa ko ya iya miƙa ma hannu ko ya miƙa miki hannu ku gaisa, ko ma ce ta iya ɗaukan irin jakan nan na mata in ta race.
Na'am.
Amma idan hannun ya makale a tsaye, to kaga zai zama kusan ba shi da amfani. Wannan shine abu, amma dai ultimate din ko kuma ce abin da ake buƙata shine a sanyaya kunar, saboda mutum na iya fadawa wani abin kamar su suma gajere ko dogo, wato shock ko fainting, ko kuma mutum ainihin ma ya ainihin fita daga hayyacinsa, bai zai ko sai kuma an yi wasu aikin wurin dawo masa da numfashinsa da kuma ainihin yawan tafiya.
Na'am.
Daga ƙarshe sai kuma ƙunar tana iya sawa still a zamu jini na zuba daga ciki, saboda in hanyoyin jinin nan suka ƙone suka zama a buɗe suke, kaga jinin da ya kamata ya zagaye jikin mutum zai zama kuma yana fita. So wannan duk wasu ainihin tashin hankali ne da ba a fata, Allah dai kiyaye, amma dai rage wa mutum raɗaɗin wurin sanyaya masa ko zuba masa ruwa shine abin da ake buƙata idan ainihin ƙuna ya samu mutane.
Na'am. Na'am. Amin.
Sai kuma a gane cewa ba kowane wuta ruwa ake amfani da shi gurin kashe wuta ba. Ina ganin masu ɓangaren ainihin aikin kashe gobara za su iya gaya mana, musamman irin wannan gobarar da ta kama da ainihin fetur a cikinsa.
Na'am.
Za ka ga idan ka zuba ruwa ma ƙoƙarin ƙarawa ainihin cin wuta kake yi. So dole a samu ainihin kafa na sanin wani ma sinadari za a yi amfani da shi gurin kashe wutar da take da.
Na'am.
Tunda da wutar gawayi, da wutar roba, da wutar fetur ko gas, kowanne akwai ma'adanai da ake amfani da su gurin ainihin kashe wutar idan buƙatar hakan ta taso.
A Malam Dauda, in kana tare da mu kafin mu ban kwana da kai, babu shakka hukumar ba da agajin gaggawa to Red Cross hukuma ce da A duk lokacin da aka samu haɗari ko wani ibtila'i, ana buƙata a ganta a wurin domin taimakawa wajen rage asarar rayuka da ma afkuwar raunuka ko mutane su jigata. Hukumar ku ta ba da agajin gaggawa, me za ka iya gaya mana bisa ga ƙoƙarin da kuke yi na ganin kun kai agaji a lokacin da ake buƙatar ku?
To alhamdulillah, su kansu masu ba da agajin gaggawa nan mutane ne fa kamar ni, kamar kai, kamar kowa da yake sauraron mu a cikin wannan kafa. Mu gane cewa su kansu abubuwan da suke gani wani bai taba gani ba. Misali, wani bai taba ganin mutum ya ƙone kurmus beyond abin da ake kira recognition, ko kuma ba za ma ka iya gane shi ba misali. So a kullum burinsu shine su taimaka. Amma su ma akwai abin da muke kira help the helper. Su kansu masu taimaka suna buƙatar agaji ta ɓangarori da yawa, kayan aiki misali.
Taimako.
Yanzu duk yadda za ka je ka kai wannan, yanzu misali kamar ainihin kamfanonukan nan da suke ɗauko wannan ainihin kaya. Inda ana zaune ƙalau ne ka je ka ce da Allah a taimaka mana da mota irin ta ɗaukar marar lafiya, sai su ɗauka kamar suna sa jari ne a inda ba su girba ba. Amma Allah cikin ikonsa, idan aka duba muhimmancin aikin namu, akwai kayan aiki kamar su kansu ambulances ko kuma a small aspect, wato ko akwatin ba da agaji, yana amfani sosai da sosai domin wani yana buƙatar a tsaye da jini, kuma ɗan ƙyallen da za ka yi amfani da shi, wato bandeji ka toshe jinin ko ka ɗaure shi kawai ake buƙata. To amma idan babu, to dole sai fa ka rage hannayenka domin baka da abin da za ka yi aiki da shi. Akwai kayan aiki da yawa kamar kayan dawo da ainihin mutum cikin hayyacinsa. Abin da kuma ya fi kowanne amfani shine burinmu na duk wani direba a Najeriya da duk wani ma'aikaci da duk wani ɗan adam, yana da kyau ya koyi wasu 'yan sigogi na taimakawa mutum idan buƙatar hakan ta taso, domin wani abin da za ka yi bai fi ka buɗe hanyar iska ba fa, wani abin da za ka yi bai fi ka zuba ruwa ba, wani abin da za ka yi bai fi ka rufe ciwon ba, wani abin ko bai fi ka dafe da hannunka ba ko ka gaya mutane yadda za su dafe da hannunsa. To amma idan baka sani ba, kana tsaye, mutum zai tagayyara, mutum zai ji jiki har ya mutu, kuma za ka iya taimaka masa da ɗan abin da kake da shi na ba da tallafi. So mu muna ainihin kiran al'umma da su taimaka wa ƙungiyoyin agaji ire-iren irin namu, most especially mu ɗin, saboda wurin taimakawa jama'a idan irin wannan buƙatar ta taso, domin jama'ar mu suna nan a shirye suke mu koyar mu kuma taimaka idan buƙatar hakan ta taso. Amma idan babu kayan aiki, wani zubin sai dai ka yi amfani da ɗan abin da ke hannunka, domin ba za ka iya wuce iya abin da za ka iya ba. Haka zalika a taimaka mana da kayan aiki da kuma ainihin kuɗaɗe wanda za su tallafa mana wurin taimaka su kansu masu ba da wannan agaji, domin idan suka kalli abu suka ga wasu gawawwaki ko mutum a ƙone ko kwakwalwarsa a wata tumbinsa ya fito wata ko ya fashe ba, yana da kyau su kansu a zauna da su domin dawo da su cikin hayyacinsu a lokacin da bayan sun gama aiki, da kuma tallafa musu domin gobe idan sun gani kar su ƙasa a gwiwa gurin tabbatarwa sun taimaka gurin tsaye da wannan ainihin ibtila'i da kuma taimakawa wanda ibtila'in ya shafa.
To muna godiya matuƙar gaske Dauda da ka ba da gudunmawa. Idan buƙata ta sake tasowa za mu tuntuɓe ka. Mun gode ƙwarai da gaske.
To masha Allah, ni ma na gode.
Na.
To masu kallonmu, kamar yadda shirin ya saba, za mu buɗe lambar waya kuma mu ba ku dama ku shigo ku ba da gudunmawa ku musamman akan wannan babban al'amari da muke tattaunawa a kan shi. Za ku iya tuntuɓar mu a waɗannan lambobin waya, wato 08095444800, sannan akwai 08160026918. Zan sake maimaita: 08095444800, sannan 08160026918. Za ku iya buga waɗannan lambobin waya ku ba da gudunmuwarku musamman akan wani al'amari na ƙoƙarin ganin an yi maganin afkuwa irin haɗarin da ya faru na lokacin da tankin mota ta fashe da mutane da ke tururuwar ɗiba albarkatun man fetur da ke haddasa fashewar afkuwar gobara da ke haddasa rasa rayuka. Alhaji Tijjani Zubairu, ka ji cikakken bayani da za mu iya cewa ƙwararre a ɓangaren ba da agajin gaggawa ya yi mana, musamman na irin matakin da ya kamata a ɗauka na gaugawa a lokacin da irin wannan haɗari ya faru. Ban san ko wane ƙarin bayani za ka yi mana ba kan abin da ya faru, musamman idan haɗarin ya faru kamar yadda ka bayyana, akwai mutane da yawa da za ka ga wasu ma rugowa suke da gudu wanda ba su ciki, amma kuma rugowa da gudu ko kallo ko wani abu zai iya sa wani abu ya iya faruwa.
Akwai wasu kuma a lokacin da ake ƙoƙarin ganin an janye waɗanda abin ya faru, wasu ma a lokacin suke ƙoƙarin ganin ƙila ko sun ɗauki abin wani ko sun kwance agogo ko sun irin waɗannan abubuwa. Ban san kiran da za a yi ma al'umma ba na ganin an guji duk lokacin da haɗari ya faru mutane su fara ɗaukan matakin kiyaye haɗarin kafin tunanin wani abu.
Muna da addinai dai guda biyu a Najeriya. Daga Christianity sai Musulunci.
Eh, ƙwarai kuwa, addinin Kirista da addinin Na'am.
Da addinin Musulunci. To dukkan mu ta duba duk wannan muka ɗauka kayan wani, me muka yi? Alheri muka yi ko kuma takwaran shi muka jawo wa kanmu? Wani abubuwa mu sa shi a zukatanmu. Domin addinin ka na zuciyanka, wani lokacin ka zo yin tunani da zai zo zuciyanka na da yawa. Wanda ƙarshen Allah ya ce da kai, kai da kanka za ka kau da fuska daga wajen. Amma wannan mutum ya sau kayan shi, ya zo ya samu haɗari. Direban nan bayan da zai iya ce yana murna da haɗarin nan. Tun da shi ma zai iya possible ya rasa aikin shi. A ce mota ma bai ƙone ba. Kafin a ɗauka moto, ba za a ce mota ya faɗi da kaya a ce za a ɗauke shi ba za a yi gyara ba.
Na'am.
Tsaye da shi da za a yi kwanaki, shi ma wani abu ne a wajen shi. Wani kuma zai iya, wani mai moto ma kila bayi da kuɗin da zai gyara a lokacin. Sai ya ce sai dai ka yi parking ka tafi tukuna in na samu kuɗi.
Na'am. To, Alhaji Zubairu, wani ainihin batu wanda yake da matuƙar muhimmanci, domin za ka ga cewa kaman wasu hukumomi da dama sukan yi amfani da wasu lambobi da zaran wani ibtila'i ya faru. Kamar misali, za ka ga hukumar da ke kula da ba da agajin gaggawa ta ƙasa da Road Safety haka da BIO. Akwai wasu lambobi waɗanda suke ba da da zaran irin wannan ibtila'i ya faru na kiran waya domin samun ɗauki. Shin a matsayinka na jigo a ita wannan ƙungiya, kuna da wata namba ko wani ƙoƙari kuke wajen tabbatar da ganin cewa kun samu irin wannan namba wadda kuma za ku dinga yin amfani da ita domin samun agajin gaggawa na kare afkuwar irin wannan abu ko rage munin shi?
Bari dai ni gaya maka iyakan gaskiya.
Na'am.
Wannan hukuma kamar yadda ka faɗa, wanda ka yi hira da shi nan, masu ba da agajin gaggawa ba su zuwa wajenmu.
Masu ba da agajin gaggawa.
Na'am.
Wayanda za mu ce muna familiar da su, banda dai jami'an ɗan sanda, ko ba haka ba ne, da SS, sai dai Road Safety.
Na'am. Na'am.
Ko ba haka ba ne? Ko suna gani kamar wayanda suke tuka tanki ko masu kuɗi ne suke ganin su, ko kuma masu abun nan ne, ko kuma iyayensu za su ba su kuɗi suke ɗauka, mu dai ba ma ganin su. Balle su ba mu wani abun nan taimakon gaggawa.
Na'am. Agaji, wani taimako.
To Alhaji, kafin ma wata tambaya bari in ƙara karanta lambar waya 08095444800 ko kuma ku tuntuɓe mu a 08160026918. Za ku iya buga waya kuma ku ba da gudunmuwarku. Eh, Alhaji Tijjani, ina son yi magana akan dangantaka tsakanin direbobin manyan motoci da tanka da jami'an tsaro. Wani abu da za a iya cewa yana cima masu hawa mota ko matafiya tuwo a ƙwarya shine wani lokaci sai ka ga an samu saɓani tsakanin jami'an tsaro da direbobi, ya Allah na tanka ko na manyan motoci. Sai direbobin nan su zo su gitta motarsu a kan wannan titi da za su tsare mutane. Za ka ga mutane suna da hidima da yawa amma wannan rikici ya shahe su. Wanda ina ga Sirajo haka ya sha faruwa da za ka yi tafiya sai ka ji an ce ai rikici aka samu an rufe hanya.
A wurare da dama gaskiya ne.
Ku ne shugabannin direbobin nan, wani ƙoƙari kuke na ganin an faɗakar da su, an wayar da kai da guje ma ƙoƙarin ganin ana rufe hanya a lokacin da rikici ya faru tsakanin direbobi da jami'an tsaro?
Na'am.
To ba zan iya sani na wasu motoci ba, amma zan iya yi maka bayani akan tanka.
Na'am.
Mu a union, shugabannin union suna gargaɗi har kullum in ka samu matsala da ko jami'an tsaro ne ko waye ne, kar ka yi saurin maganar kulle hanya bata taso ba.
Ina ga ga wani kira nan ya shigo. Na'am.
Na'am, ina ga bari mu ansa wannan tambayar kafin ka ci gaba da abin nan. Assalamu alaikum, wa ke magana?
Salamu alaikum.
Wa ke magana? Kana tare da mu kai tsaye.
Salamu alaikum.
Wa alaikumus salam, muna jin ka, wa ke magana?
Sunana Muhammad Ali daga Katsina.
To Muhammad Ali, muna tare da kai, wace gudunmawa za ka ba mu? Muna tare da kai.
Muna baki barka zuwa.
Masha Allah.
Barka ka.
Mun ji kuna tattauna akan wannan haɗarin ke faruwa na fashe tanka, ko kuma in ce haɗuwar motoci masu ɗauke da man fetur da sauran abubuwa da irin haɗarin da ke faruwa da sun faɗi.
Na'am.
To gaskiya Idan an yi ɓarawa a ta mai sawo, in ji Bahaushe. Yawanci tsakanin da Allah hanyoyin ƙasar nan sun kai ga lalacewa da tanka duk yadda kai ga sabuntaka, in ta kai wani wurin sai ta yi kamar ta faɗin ma za a gani. Yanzu misali a satin nan nan biyo daga hanya daga Abuja zuwa Kaduna, a kan layi sai na ga tankan mai layi layi ta fi 100 da wani abu. Wasu ne an riga hanya ba kyau ta mutu, tanka wata mota ta faɗi, an zo ana ta ci wuri ya cunkushe. So kaga yawancin man nan tankoki na masu ɗaukar man nan mai nauyi in ba cikakken lafiya ko ba kyakkyawar hanya, to sun je wani wuri inda tsotsaye gita sai ka tanka nan ta faɗi. Kan nan kuma mutane suna ana cikin halin hula, ana cikin halin wahala, ana cikin halin kakanika na rayuwa. Da haka gaskiya ni kira nake yi ga ita hukumomi masu wani suke da ruwan tsaki akan irin wannan ishu, su wayar da kan mutane cewa kada talauci fa ya sa mutane idan mai tanka ta fara irin wannan su riƙa kai ɗiban mai barkatai haka. Wannan abun ba yau aka fara ba, kuma ana yi ya sha kashe rayukan mutane. Wurin neman kiba ake samu, wurin neman kiba ake samu rama. Ka je ɗibar abun galihu, abun da ba naka ba, ka je ka kashe kanka da kanka, ta rasa rayuwarka, ka cusa iyalanka cikin bala'i. Da haka gaskiya ne nake akwai buƙatar wayar da kan mutane sosai akan wani abun. Gaskiya sai an mike tsaye, a san rayukan da ake akan wannan matsalar tana da yawa.
To Malam Abdullahi daga Katsina ko? To muna godiya ƙwarai da wannan gudunmawa da ka ba mu.
Yawwa.
Mun gode ƙwarai. Alhaji Tijjani, na ga kana bayani akan kamar masu tanka ba su da hannu a ciki, sannan sai aka kira wannan.
Muna iyakan ƙoƙarinmu wajen hana su.
Na'am.
Amma mu a da abin da ke kawo irin wayannan abubuwa kamar jami'an tsaro, ka san su ma daban-daban ne. Ka gani mutum daga tsaye da kai baka samu ka tsaya ba, ya kai ko yana so ya tayoyin kaya ya halbi yaro mutum ko direba ko abun nan. Duk 'yan uwansa da suka zo dole hankalin su a tashe suke.
Yaran mota.
Wanda kuma kai ka san halin mutum, ka yi tare da shi ko kun tsaya wajen abinci kun yi lodi tare da shi, gashi ya taho ba da daɗewa ba, kun kwana wani wuri tare da shi kun taho bai daɗe ba, yana gaban ka zo ka tarar da cewa an halbe shi. In mutuwa ne na Allah ya kawo, ai ba yanda ka iya ko tunda kai ma zai zo kanka.
Gaskiya.
To dai yana da tada hankali wani lokaci.
To
Na'am.
Amma duk da haka muna gargaɗe mutanenmu ku daina yin haka saboda wani za kai shi wani asibiti ko ta mace za ta haihu za kai ta asibiti. To kar laifin wani ya shafi wani.
Na'am.
Wani abu kuma Malam Sirajo, kafin kai tambaya ta gaba nake son Alhaji Tijjani ya mana cikakken bayani.
Na'am.
Wato direbobin mota, manyan motoci kamar direbobin tanka da sauransu, mutane da aka sani da yawanci suna tafiyar dare kuma suna ƙoƙarin ganin a lokacin da suke tafiyar daren nan bacci bai ɗauke su ba. Wannan dalili ya sanya yanzu saboda matsalar da ake samu ta ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, akwai ƙwayoyi da dama da direbobi kan sha domin ganin ba su yi bacci ba. Akwai labarin da nake jin ma ana cewa wai akwai wata allura da ake sai kai kwana 2 ba kai bacci ba. Shaye-shayen miyagun ƙwayoyi ya zama ruwan dare da za a iya cewa a tsakanin direbobin manyan motoci, wanda kuma wannan yana haddasa haɗura. Saboda wani lokaci za ka ga mutum ya daɗe bai bacci ba, lokacin da maganin zai sake shi baccin ya zo, to lokacin ƙila sitiyari zai kauce mashi. Ku ne iyaye kuma shugabannin ƙungiyar direbobin nan, wani shiri kuke yi na ganin kun wayar masu da kai da ma tabbatar da ana ɗaukar mataki na ganin direbobi sun guji ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a ƙoƙarin da ake na ganin an kiyaye haɗurran al'umma da suke amfani da hanyoyi a hanya?
Na farko kamar yadda ka yi tafiya maganan tafiyan dare, dama yana cikin dokanmu. Amma dokan da ku a union ce ne za ku fito da shi ba ku samu backing daga gwamnati ba, yana da matsala.
A ƙungiyance. Na'am.
Gaskiya.
Hanyoyi ba su da kyau domin tafiyan dare haɗarurrukan da yake da shi na da yawa. Wani hanyan da ka wuce kwana 2 lafiya lau za ka iya zuwa ka tarar da shi bayi da kyau.
Na'am.
Wasu za ka gani motar shi ya lalace ba wani sign.
Na'am.
Ina ga bari mu ansa wannan waya, amma za mu dawo wajen ci gaba da ansa wannan tambayar taka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Suna da inda ake kira.
Barkamu da wannan lokaci. Muhammad Sani daga Zaria.
To me gudunmuwarka a cikin wannan shiri na fashin baƙi?
To da farko muna yi wa masu gabatar da wannan shiri fata alkhairi da shi kuma bako muna mishi barka da zuwa.
To muna godiya.
Na gode.
A dangane da wannan matsala ta yawaitar haɗari na manyan motocin dakon mai, Akwai zarge-zarge da al'umma suke yi da dama cewa mafi yawan direbobin da suke jan waɗannan motoci za ka iske cewa suna jan motocin ne tare da abin nan na wato yawan shan ƙwayoyi da suke yi, ko ba sa samun lokaci a mafi yawan lokaci su yi bacci da daddare su huta. Wanda mafi yawan wannan dalilai wasu ke ganin cewa shi ke haifar da wannan matsala na yawan haɗari da motocin suke yi. Sai dai su a ƙungiyance me suke yi don tabbatar da cewa waɗannan direbobi suna kare kansu daga shan ƙwayoyi da kuma dukkan sauran ka'idoji da ya kamata don kare yawan afkuwan irin waɗannan haɗura? Muna yi ma bako fata alkhairi da fata za a tashi lafiya.
To muna godiya, babban bako zai amsa ma tambaya.
To dama akan abin da kake magana kenan, ina ga sai mu baka ka ci gaba da Tijjani.
To maganan kamar yadda ya yi bayani shine ba gaskiya ba ne. Na farko dai wajen da ake lodi muna iyakan ko giya muna yi ƙoƙari mukan yi ƙoƙari mu hana sai da shi ma
Sai da shi a wurin ma.
Sannan kuma mu yadda da kadara in ya zo, direban nan fa daga Lagos ya tashi, a Jigawa ne ya samu haɗari, duk ƙwayoyin yake sha tun daga hanya din. Eh? Sannan kuma ya tuna kamar yadda na faɗa, a rana ɗaya za ba loda moto ba, za a loda mota 500, 600. In Allah ya kawo ta layi a guda ɗaya ya ta duba. Yes, mun yadda ya shafi mai, ya shafi rayuwar jama'a wanda ba cikin son mu ba ne. Jarabta ne da kwaɗayin kowa na so abin duniya da wuri-wuri shi ke kawo irin wayannan abubuwa. Amma mu Allah ya sani muna iyakan ƙoƙarin mu na cewa kar mutum ya yi tafiyan dare. Ɗaya daga cikin haɗarin da na ce yana ciki, barayi ma sukan ƙwace motoci tanki cikin dare. Kar ka ce Su ji kankace ko ba ko sun kashe direba da yaron mota ko kuma an daure su cikin daji.
Je su kwashe man.
An tafi da moto. In ba sa ba da wuya ka motar ma ya tafi, man ya tafi.
Ya amma Alhaji Dauda, a nan ka yi magana kashe direba. Ƙasashen da suka ci gaba suka mai da hankali wajen samar da inshorar rayuka da kare direbobi. Ku ne shugabannin ƙungiyar direbobi, ban sani ba ko a nan Najeriya kuna da wasu tanaje-tanaje na samar da inshora ga duk wani direba da ya rasa ran shi ta hanyar wani ibtila'i, musamman ina kai la'akari da kila zai bar iyalansa domin ganin sun ci gaba da amfani.
Na ga wani kira nan gabanin ya ansa tambayar. Bari mu ansa wannan kira. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barkan ku da haka.
Yawa, barka ka dai. Wa da wa muke magana?
Sunana Muhammad daga nan cikin garin Kaduna.
To Muhammadu daga Kaduna, me gudunmawarka a cikin wannan shiri na fashin baki?
Wato muna matuƙar jin daɗin yadda kuke gabatar da wannan shirin, kuma muna fata za a ci gaba da gabatar da irin wannan bayanai masu mahimmanci sosai, don mun karu sosai daga bayanan da babban bako yake yi.
Na'am.
Gudunmawa ta da kuma ƙarin bayani da nake so a shi babban bako ya mana da Allah, direbobin tanka suna da matuƙar mahimmanci a rayuwa ko kuma a al'amari na ƙasar nan baki ɗaya, duba ga yadda suke ainihin wato da sauƙaƙa abubuwa kuma bisa ga la'akari da mahimmancin ayyukansu. To abin da nake so in sani a nan shine menene yakan sa za ka ga cewa mafi yawanci daga cikin direbobin za ka ga ƙananan yara ne. Za ka ga mafi yawanci za ka ga da dama daga cikinsu wanda za ka ga shekarunsu da akan samu manyan shekaru wanda suna da cikakken mallaka hankalinsu, amma yanzu da ka duba za ka ga ƙananan yara ne wanda duka-duka hankalin ma cika a gare su ba. Yasa za ka ga wani lokaci a cikin ayyukansu za ka ga wauta wauta iri. Menene ƙungiyoyi?
Muna tare da kai.
To ina ga layin nashi ya katse, amma kamar yadda ya bayyana, ina ga yana magana akan yadda yara masu ƙarancin shekaru za ka ga suna sarrafa sikiyarin manya-manyan motoci, wanda kuma ya bayyana cewa wannan kamar wani abu ne da ke barazana.
Ina ga layin nashi ya katse.
Me za ka iya cewa?
Al'amura na shaye-shaye za da dama daga cikinsu suna da ainihin wannan ɗabi'a na sai sun ɗan sha abin da zai sa su je ga yadda suke kafin su abin da su hau kan tuƙi. Sannan abu na gaba zan so ya yi mana bayani akan Irin da dama za ka gansu da taurin kai, da ɗan abu kaɗan za ka yi musu sai ka ga cewa sun hasala, sun zo sun gitta maka.
To muna godiya ƙwarai ƙwarai da gasken gaske. Bakon namu yana jinka kuma na san zai yi ƙarin haske akan waɗannan tambayoyi naka. Mun gode ƙwarai. To Alhaji Tijjani, ka ji wannan wanda ya kira daga Kano.
To bayani dai kamar yadda na faɗa ɗazu ne, zamani ne ya kawo haka.
Na'am. Mm.
Wani da yawa daga cikin yara da kuke ɗauka cewa yara ne, uba ne da 'ya'yan shi fa wasu.
Mm.
Wani ya yi iya kai shi secondary school ko primary school ya gama ba aiki, bai samu halin zuwa gaba ba.
Mm. Mm.
Sai ga ɗa, uba ya ɗauka ɗan shi yana koya mishi mutu. Daga kuma ya koya, shi kansa ya koya, zai so ya kashe ɗan shi ne?
Mm.
Ya ga ya koya mishi ya yi yayayya. Da yawa daga ciki na ci ina son gaya maka majority ma. Sai ka gani uba ne ya ɗauki ɗan shi saboda ba da wani sana'a da zai yi, maimako ya bar shi yana yawo a gari, ya je ya haɗu da wai yaran da za su bata shi, wanda ya ɗauke shi yana tare da shi, ya koya mishi sana'a.
Mm.
Kuma kamar yadda na gaya maka ne, a da aka ce mutum zai je university, kaga ya wuce shekara wajen 25 ma, kusan 30 ma za ka ce zai lokacin da zai shiga university.
Na'am. Mm.
Yanzu yara ma musamman kudu, na ga yaro ma bai wuce shekara 13 ba ana cewa ya gama secondary school zai shiga university. Ko ba haka ba ne?
Mm.
Na'am.
Mm.
To ka ga irin wayannan tun yana da wani kuma ƙaramin jiki yake da shi.
Mm.
To amma daga ka gan shi kana ɗauka kamar yaro ƙarami ne ya koya.
Mm.
Tunda ya koya sana'a ba inda ka iya.
Mm.
Domin kai ma mai moto ba za ka so ka ba mutumin da bai iya ba yi.
Gaskiya ne saboda asara ne, haka ne.
Ko ba haka ba ne? Saboda asara.
Mm.
Ko ba haka ba ne?
Na'am.
Amma Alhaji Tijjani, mu koma kan maganar inshora da ka fara bayani kafin a buga waya. Ban san ko kun yi wani tanadi don direbobin.
Maganar insurance kamar yadda ka faɗa ba aikin shugabannin direbobin tanki ba ne.
Ina ga ga wani kira nan, bari mu ɗauki wannan kiran. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
To wa alaikum salam.
Alaikum assalam.
Masha Allah, Allah barkan ku da aiki.
Yauwa, barka ka dai. Da wa muke magana?
Sale ne daga Bin Kano.
Sale, to me gudunmawarka a cikin shirin?
Da masha Allah, na ji tattaunawan ku da ake yi a game da abin da ya faru. To ina da fata da farko dai tukuna ina jajantawa ga waɗanda suka rasa rayukan da wannan hatsari da ya jawo wannan tattaunawa wannan.
Na'am.
Ubangiji Allah ya gafarta musu, Allah ya ji kansu, Allah ya sa mu har su cika da imani.
Amin.
Masha Allah, ba kuma na ji tattaunawa da ake a game da ingancin direbobi.
Na'am.
Ni direba ne kuma na babban mota kuma na tanka.
Na'am.
Tabbas na ji irin tattaunawan ku da kuke yi da mai gidanmu ko mai gidanmu yana iya ƙoƙarin sa na iya muku hujjoji, amma na ga kamar duk da haka kuna ku ɗauka direbobi ne kamar ko ba su cancanci ko kuma.
Na'am, muna tare da kai, yi magana kai tsaye. Ina ga kaman layin nashi ya samu matsala.
Shine muna tare da kai kai tsaye, ba mu san ko. Hello? To ina ga kamar line nashi ya katse, akwai buƙatar ka sake kiran mu domin ka ci gaba da ba da gudunmuwarka.
Ina ga ƙila sai ya sake tuntuɓar mu.
Ina ga Alhaji Tijjani zan baka ci gaba da bayani daga inda ka tsaya.
To maganar insurance ba aikin ƙungiyar direbobin tanka ba ne,
Mm.
Na'am.
aikin mai moto ne.
Na'am.
Kuma majority masu motocin tanki ɗin nan ya
Mm. To ban shaƙi numfashinka ba dai. Hello, salamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam, wa ke magana?
Sunana Muhammad Mustapha, ina kira daga Bauchi.
To Muhammad daga Bauchi, me gudunmuwarka?
Ina ma baƙo barka da zuwa da fatan a tashi lafiya.
Na'am.
Amin, mun gode.
To mun gode ƙwarai ƙwarai da gaske.
Hello?
Eh, muna jin ka.
Okay. Gaskiya muna jin daɗin shirin nan, maudu'i akan fetur, man fetur ya shafi al'umma sosai. Allah Ubangiji sa a tashi lafiya.
To amin.
To mun gode ƙwarai ƙwarai Malam Muhammad, mun gode ƙwarai ƙwarai da gaske.
To ina ga yallaɓai, wace rawa ya kamata a ce ainihin shugabannin al'umma su taka musamman wajen ba da tasu gudunmuwa na daƙile ko rage afkuwar irin waɗannan abubuwa?
To ɗaya daga cikin gudunmawa da za su bayar shine in ka duba kowane tanki za ka gani akwai lamban waya bayan shi, majority of them.
Na'am.
Mm.
Mai moto yana buƙata in ka ga direban shi ya yi ba daidai ba ka kira lamban.
Na'am.
Domin ka gaya mishi ga abin da yake faruwa. Kuma ɗaya kenan. Na biyu, kana wani gari ne wanda depo yake kusa, za ka yi in ka ga san wani shugabannin ƙungiya, za ka iya magana da shi.
Na'am.
A ba kun jajibo ni ba yanzu? Ko ba haka ba ne? Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
To saboda haka ba abu ne na ɓoye ba. Mun ga direbobin ko direbobin wani ko kuma direbobi masu lamba kaza, masu kamfani kaza suna abu kaza da ba daidai ba ne. Za mu kira su to order na, za mu yi magana da su, mu nuna musu illa abin da suke yi. Su kuma sun san akwai hukuncin da za a iya yi musu, wanda dole ne rayi ba abun wasa ba ne. Idan direban tanki yana kan hanya, ya san cewa hanya ba nashi shi kadai ba, hanya na kowane mai so bi hanya ne, ko ba haka ba ne?
Na'am.
Tunda kamar yadda ya karɓa driving license ake biya, yake biya vehicle license, haka kuma kowa yake biya.
Na'am.
Ko da mai kafa ne, ya san cewa mutum ne ɗan uwan shi.
Na'am. Yallaɓai, akwai wata bita ko wata faɗakarwa da ilmantarwa da wayar da kai da kuke yi ma mambobinku lokaci-lokaci kan ainihin ba su ilimi na musamman yanayin yadda abubuwa suke canza domin inganta harkokinsu na sufuri?
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa muna yi, ƙwarai kuwa muna yi.
Na'am.
Wallahi kusan kowane wata.
Alhaji Tijjani, idan aka ce ƙungiya, to tana da 'ya'yan ƙungiya, kuma ƙungiyar direbobin tanka tana da dubban direbobi da suke tuƙa tankuna suna hawa.
Da. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wane mataki kuke ɗauka na farko na mutum na ganin kun tabbatar da cewa mutum ya zama ɗan ƙungiyar ku? Ba wai kawai ya shiga yana tuƙa tanki ba ne ba, amma kuma bai da wata rajista na cewa ya zama ɗan ƙungiya.
Muna da membership card, yana da ID card.
Kowane direban tanki.
Kowane direba, eh, indai zai ansa sunan shi direban tanki, za a tambaye shi, in bai yi ba za wajen lodi za a tambaye shi.
To akwai wani lokaci da zaka ga direban ya, to a samu wannan tambayar.
Bari mu ansa wannan kiran.
Hello, salamu alaikum. Wa ke magana?
Barkan ku da aiki.
Yawwa, wa ke magana? Ka buɗe murya.
Sunana Sani, ina kiran ku daga Kaduna.
To Sani daga Kaduna, muna tare da kai kai tsaye, me gudunmuwarka?
Yawwa, ina ma babban baƙo barka da zuwa.
Barka dai.
Tabbas wannan topic da muke tattaunawa yau babban topic ne. Don duba da yadda rayukan mutane ke shiga hatsari, ake rasa rayuka a hanyoyin Najeriya. Abu ne wanda yana buƙatan a tattauna shi ba na ƙanƙanin lokaci ba ma. Ina so na ma babban baƙo tambaya. Shin kamar yanzu duba da halin da hanyar Kaduna, Abuja zuwa Kaduna take ciki, menene hurumin su hukumar kiyaye hatsara na ƙasa akan tabbatuwan cewa an gama wannan aikin? Tunda ba su suke ba da kwangilan ba, amma tunda su hukuma ce wacce take kiyaye hatsara da kuma lafiyar hanyoyi da abun hawa, shin suna da wani rawa da za su iya takawa wurin matsa ma su contractors ɗin ganin cewa an gama wannan hanya?
To Muhammad Sani,
Saboda irin rayukan da ake rasawa da irin abubuwan da ke faruwa, abin yana yin yawa. Duk wanda yake bin hanyar nan dole abin zai zama akwai sosa rai a ciki.
to Muhammad Sani, da yake bakon namu tsohon shugaban ƙungiyar direbobin tanka ne na ƙasa.
To dan Allah zan Na'am? Hello?
Na ce bakon namu tsohon shugaban ƙungiyar direbobin tanka ne na ƙasa. To na san sai dai ya ma ƙarin haske.
Ok, Allah sarki. Na ɗauka ma shi suna da alaƙa da hukumar kiyaye hatsara ta ƙasa ne.
Eh, shi tsohon shugaban direbobi, amma duk da haka zai iya ma ƙarin haske a ƙoƙarin da suke na ganin an gyara
Ƙwarai kuwa.
Ok, zai iya, tunda na san suna da kyakkyawan alaƙa da su.
hanyoyin ƙasar nan. Na'am.
Gaskiya ne.
Allah sarki. To ba damuwa, zan so ya mun ƙarin haske ko da ba shi ba hurumin shi ba ne, amma dai na san ƙila yana da ido akan abin da ya kamata a yi domin inganta lafiyar hanyar da kuma kiyaye hatsara a wannan
Yana jin ka, yana jin ka.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
hanya. To ku tashi lafiya, na gode.
To magana hanyar Kaduna nan dai, tun da muka fara shirin nan mun tattauna kan shi ya kai sau biyu. Cewa muna iyakan ƙoƙarinmu, burin mu a ƙarasa aikin nan tuntuni.
Na'am.
Ba ma Kaduna kawai ba ne. Akwai daga nan har Kano, akwai wurin da ba gama ba ko? Akwai hanyoyi daga nan Zaria, Funtua har zuwa Sokoto.
Sokoto.
An fara ba gama ba. Akwai hanya daga Abuja nan an fara har Okene zuwa Auchi har Agbede da sauransu. Wani wuri ma sati ɗaya motoci suke yi, har yanzu ba gama ba. Akwai daga hanya daga Kaduna zuwa Jos, Saminaka, daga Saminaka ma ka ce ka je Jos ma an haɗa ka da aiki. Saboda awa 4 ko 5 sai ka yi Daga Saminaka zuwa Jos.
Na'am.
Ko ba haka ba ne?
Na'am.
Kuma motocin mu suke bin shi.
To ganin yadda kusan ƙungiyarku tana aiki kafaɗa da kafaɗa da ma'aikatar ayyuka ta ƙasa, a ƙungiyance a matsayinka na ɗaya daga cikin masu ruwa da tsaki, wani ƙoƙari kuke wajen kai kokenku ga gwamnati domin ganin cewa an gudanar da irin waɗannan ayyuka, domin ta haka ne za a samu raguwar afkuwar haɗurran da ake fama da su a ƙasar nan?
Mu da wannan minista ya zo, mai girma ministan nan da ya zo wanda muke yaba ma saboda injiniya ne. Matsalan da aka samu da Baba Buhari ya ɗauka lauya ka ba shi aiki hanyoyi, to dole a samu matsaloli. Duk labarin da ake gaya mishi ya zama duk abin da muke gudu duka shi ke faruwa yanzu ke. Domin da ya an matsa mishi ne ya yi Fashola ya karasa, ya bari an karasa wannan aiki, da wani ne wuri za a yi yanzu ba nan za a yi ba kuma, ko ba haka ba ne, da wani maganan za a yi yanzu. To Allah ya jarabce mu, Baba Buhari bai saurari maganan mu ba. To wannan da ya zo injiniya ne, mun san kuma ya san aiki, ya san aikin shi.
Na'am.
To mun yi mitin da shi kuma kwanan nan ba da daɗewa ba za mu sake wani mitin. Insha Allah.
To ga wani kira nan yana shigowa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barkan ku da haka.
Yawa, wa ke magana?
Sunana Abdullahi daga garin Malumfashi, jihar Katsina.
Abdullahi daga Malumfashi, muna tare da kai kai tsaye, me gudunmuwarka?
Wato muna ma hukumar talabijin ta ake Hausa jinjina saboda muna matuƙar jin daɗin shirye-shiryen, musamman ma wannan shirin don yana matuƙar ilmantar da mu. Ina so in ma shi shugaban ƙungiyar direbobi tsoho wanda mai murabus jinjina da irin wannan bayanai na ilmantarwa yake mana. Sannan kuma tambaya ta shine da Allah wani ƙoƙari suke yi na ilmantar da mambobinsu akan irin wauta. Za ka ga ɗan ƙaramin wuri, za ka ga in ƙananan motoci na wucewa, don jiya kan shi na tsallake rijiya da baya a kan irin wannan wauta da wasu daga cikin mambobinsu suke yi. Za ka ga ɗan ƙaramin rami ne, maimakon ya tafi a hankali.
Na ga kamar wayar tashi.
To muna tare da kai, ba mu san ko to ina ga kamar
Na ga Abdullahi daga Malumfashi yawanci akwai layin nashi ya wannan.
kamar layin nashi ya ya katse, sai dai yana magana akan kamar ganganci na direbobi wani lokaci suke yake magana cewa
Na'am.
Ko ya ce wani rami ƙaramin moto ko
wani ƙoƙari ne.
Mm.
suna so su shiga ko babba ko ban gane
Eh,
Bai ida maganar ba
Hausan shi ba.
amma dai na fahimci shi abin da ke ƙoƙari da yanda wani lokaci direbobin manyan motocin kan yi tuƙin ganganci ga ƙananan motoci waɗanda ƙila girman su
gaskiya sai wajen
Abun da
ba ɗaya yake da su ba.
overtaking.
nake so mu gaya wa masu ƙananan motoci su san cewa kamar yadda girman su yake haka matsalolin su suke.
Eh,
Wajen da ƙaramin moto ya taka birkin nan take, babba ba zai iya takawa ba.
Na'am.
Da haka in ka ga babban moto yana zuwa ba tanki ba ko bodi ne, ka san cewa birkin shi ba kamar naka ba ne.
ba kamar.
Mm.
Ko ba haka ba ne?
To sai ka ɗauki matakin da za ka san ka kiyaye kanka.
Ka kiyaye kanka.
Hello, salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke magana?
Sunana Aliyu, barkanku da ƙoƙari, ina kira daga Kano.
To Aliyu daga Kano, me gudunmuwarka?
Yauwa, na ce Alhaji Tijjani Zubairu Masta, barka da ƙoƙari.
To mun gode ƙwarai.
Yauwa, Allah ya ƙara lafiya. Na ce ana yawan ina so in ma babban bakon tambaya ne kai tsaye.
Amin.
Yana jin ka.
To yana jin ka.
Ana yawan kiranka da suna Masta, shin ka san wannan sunan kuma menene dalilin sanya maka wannan sunan?
Ai ina ga wannan ba batun da muke tattaunawa ba ne.
To ban taɓa ji ba ma dai in ba yau ba.
To wannan dai kamar baya cikin abin da muke tattaunawa a kai. Ina ga in ka san baƙon ƙila bayan shirin kun tattauna ku abin nan. Muna so ka ba da gudunmuwa, muna tattaunawa ne akan al'amarin da ya shafi yadda manya-manyan motoci ke faɗuwa musamman tanka.
Na fahimta, na saurare ku sosai.
Na'am, to
Wannan kawai saboda sanayya ne, kin gane, saboda na san shi sani na nesa kuma na gan shi na tunanin bari yi wannan tambayan. To amma ba damuwa.
muna godiya ƙwarai.
Gudunmawa da za mu Badar akan kiyaye hatsarurruka sai dai mu fatan kawai Allah ya gyara mana ƙasar ya sa mu zama masu bin doka da sauransu, kawai shine gudunmawa.
Amin, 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 amin.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Alhaji Tijjani, wani abu da muke so mu ji a matsayin ku na ƙungiya, a duk lokacin da aka ce 'yan ƙungiya ba a rasa wani lokaci da za su saɓa ma doka.
Na gode.
Kuma ku a matsayinku na 'ya'yan ƙungiya ba ku rasa matakan ladabtarwa da za a ce idan mutum ya yi kuskure to ga abin da za a yi domin ganin an ladabtar da shi domin guje ma afkuwa hakan nan gaba. Wani irin mataki ƙungiya take ɗauka na ganin ta ladabtar da 'ya'yanta a lokacin da suka Na'am.
Muna da matakai daban-daban. Muna da matakai daban-daban wanda muka ɗauka mai moto ma ba zai ce mana komi ba, saboda ya san abin da ake yi don darajar kayan shi ne shi ma. Domin me? In kana da shi, shine kake ɗauka direba. In ba ka da shi ka ɗauka direba? Ai ba za ka ɗauka direba. Akwai matakai daban-daban da in kai za mu ladabtar da kai. Misali, ka ga mota na yana da ganganci. Mun tambaye shi, mun nemi mu gane gaskiyan abun. Ya nuna alama, ya nuna cewa gaskiya ne. Muna iya fakin motar shi sati 2 bai loda ba.
Ƙungiya tana da wannan ƙarfin.
Za mu ɗauka, kuma dole mai moto ya ba da haɗin kai. Tunda wannan aikin muna yi ne don kare mutuncin shi, ba namu kaɗai ba.
Na'am.
Hanyoyin na daban. Kulle sai da direba bai yi lodi ba na kwana 2 ya fi ka kulle shi sati a gadrum.
Na'am. To Alhaji Tijjani Zubairu, wane jan hankali za ka yi ma al'umma da kuma su 'ya'yan ƙungiyar taku domin tabbatar da ganin cewa ainihin ana kare afkuwar irin waɗannan ibtila'i, domin abu ne wanda yakan shafi kowa?
To, sai dai in kara yi gaban ku. Muna iyakan ƙoƙarinmu wajen gaya wa direbobinmu ku bi a hankali. A tuka moto, ka san in ka yi ganganci ka sani. In ba ka yi ganganci ba ka sani. Ba sai wani ya gaya maka ba, ba sai kuma wani abu ya faru ba.
Na'am.
Akwai wajen da za ka zo a guje ka wuce lafiya, ka sani. Akwai wajen da in ka ce za ka wuce a guje ba zai yi maka ba. Akwai kwanan da ka zo ka ce za ka shiga shi a guje, matsalan da za ka samu ka sani. Kamar yadda ƙaramin mota ya wuce, in ka ce za ka yi, kai ka san matsala ne. To mu yi ta duba rayuwanmu da dukiyan da aka ba mu amana da kuma wayanda suke kan titi tare da mu.
Na'am.
Da kuma jama'an da wani yana zaune a gidan shi, irin haɗururrukan nan wani lokaci ya je ya shafe shi.
To Alhaji Tijjani, kafin mu ja linzamin wannan shirin zan so in ji wani albishir za ka yi ma direbobin tanka na wannan ƙungiya za ta ci gaba da kare mutuncinsu da ƙimarsu da ma tabbatar da cewa ana fito da sabbin hanyoyi da za su ci gaba da amfana domin ba su da wata sana'a da ta wuce tuƙa babban mota.
Gaskiya ne. Yanzu dai ƙungiya ya fito da insurance na lafiya na duka membobi wanda za a tabbatar da cewa ba ka da lafiya
Na'am.
Na'am.
ba kamar da duka da yawa daga cikinmu saboda sauri yana hana wani yana jin ciwon kai ba zai je asibiti ba. To yanzu kowane kusa da inda za ka lodi ko za ka sauke, akwai asibitoci da aka yi yarjejeniya da su. Za ka shiga a duba. Wani lokaci hawan jini ke kake da shi, kana faman sayo min Panadol, sayo min Panadol, ba ka je ka an je an duba maka ba.
An auna, gaskiya ne.
To su ma direbobi suna da inshora da za su je a caje su a cikin farashi mai sauƙi.
To irin wannan yana sa insurance ɗin nan wanda nake magana ba ƙungiya ne ma zai ɗauka nauyin shi. Ko ba haka ba ne? Zai tabbatar da cewa ka je ka an duba lafiya, domin wasu da yawa an sha ganin mutum ya sauka a moto kai ya faɗi. Ya faɗi kawai ya tafi kenan. To muna rasa membobinmu da haka, to abu yana da takaici da yawa.
Na'am.
Muka gane cewa da yawa daga cikinsu wasu ba su damu ba saboda sauri sauri, saurin a tura yaro sayo min Panadol ya sha ko sayo min alabuku shi kenan ya sha. In ya ji ya ji a lokacin garau yana ga kamar ya warke kenan.
Ya jikin shi lafiya lau.
Sannan kuma ciwo yana nan yana cin shi, ba zai bincika ba.
To Alhaji Tijjani Zubairu, mun gode ƙwarai ƙwarai da gasken gaske.
To irin wayannan duka muna ƙoƙari.
Kusan sa'a 2 mun ɗauke ta kane mana cikakken bayani musamman akan ƙoƙarin ganin an yi maganin wannan babban ibtila'i. Kuma muna godiya ƙwarai da ka ba mu lokacinka muka tattauna da kai. Da fatan in dama ta sake samuwa za ka sake dawowa a ƙoƙarin ganin an yi ma 'yan Najeriya cikakken bayani.
In sha Allah, na gode, ni ma na gode. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya.
Amin.
To masu kallon shirin Fashin Baƙin shirin gidan talabijin ta NTA Hausa, idan kuna tare da mu lokaci ya yi mana halin nasa kuma wajibi ne mu ja linzamin shirin namu a daidai wannan lokaci. Madadin shi bakon namu Alhaji Tijjani Zubairu, wanda shi ne tsohon shugaban ƙungiyar direbobin tanka ta ƙasa kuma ya taɓa zama mataimakin shugaban ƙungiyar NUPENG ta yankin arewacin Najeriya baki ɗaya. Ni jagoran shirin Umar Muhammad Karaci da abokin aikina da muka kawo muku shirin tare da shi.
Ni Suraj Ila Surma nake cewa ku ci gaba da kasancewa da gidan talabijin na NTA Hausa.